Assalamu alaikum. Wannan shine bidiyo na huɗu daga cikin bidiyoyin da muka biyo kalmomin Turanci daki-daki muke koyan su. Kalmomin Turancin da dole sai da su za mu iya yin Turanci, waɗanda ake amfani da su yau da gobe. A wannan bidiyon mun koyi kalmomin Turanci ɗai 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 har guda 300. Sannan kuma kowace kalma sai da muka sa ta a cikin sentences guda uku. Bayan haka ma wani lokacin idan muka kawo kalmar Turanci, misali kamar na ce "He goes to school every day", sai na yi bayanin me yasa kalman go ta zama goes da es a nan gurin. Haka ta ya ake amfani da ita. Wannan kuma shine bidiyo na biyu. A wannan bidiyon sai da muka koyi kalmomi ɗai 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 guda 170. Shi ma dai haka, duk kalma sai da muka yi sentences guda uku da ita, sannan muke faffasa kuma duk sentence sai mun fasa shi filla filla, kalma kalma, ta yadda yake caccanzawa. Misali kamar muka kawo kalmar speak, misali sai mun kawo spoke, yadda kalmar take zama spoke da speaking da spoken. Kun ga ta rabu gida huɗu kenan. So salon wannan bidiyon wani bidiyo ne na master class. In aka ce master class, irin wani class ne babba gundume mai wanda shi kaɗai zai koya wa mutum yadda ake yin Turanci. Sannan wannan kuma shine bidiyo na uku wanda shi ma muka koyi kalmomin Turanci ɗai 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 guda 100, kowace kalma kuma sai mun ba da sentences guda uku da ita. A wannan bidiyon shi kuma na huɗun nan, kalmomin da za mu koya, za mu koyi kalmomi ne ɗai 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 guda 300 kamar bidiyon farko. Na riga na faɗa muku dalilin da ya sa muka biyo wannan. Mun ware kalmomi ne ɗaiɗaiku waɗanda ake amfani. Mun ware kalmomi ne iya adadin kalmomin da dole sai mutum ya san su kafin ya iya Turanci. Kuma mafi yawan wannan kalmomin su ake amfani da su yau da gobe. Wannan bidiyon kuma na huɗun nan ya zo da sabon salo. Mun raba shi section section, gida gida muka raba. Bidiyo ɗaya ne, amma a cikin bidiyon mun raba shi gida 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 gida. Misali, akwai gida na farko da mun raba shi, misali A ne, daga ABCD har zuwa H zuwa I. Section A, gida na farko kenan. Kalmomin da za mu koya, za mu koyi kalmomi ne da suke da alaƙa da abubuwan da mutum yake ji, kamar misali irin farin ciki, ɓacin rai, gundura, tozartawa, duk kalmomin Turanci da suke da alaƙa da irin wannan tozartawa, cin mutunci, ɓacin rai, jin kunya, su za mu koya a A. Sannan a B za mu koyi kalmomi ne da suke da alaƙa da lafiya da yanayin bacci, lokutan bacci, abubuwan da suka shafi haka, har da irin cutuka irin su insomnia, cutar ƙarancin bacci. An fahimta? A section B kenan. A section C kuma za mu koyi kalmomin da suke da alaƙa da technology, da devices, wayoyi, kwamfutoci, da abubuwan da suka shafi abubuwan da muke amfani da su na abubuwan da suka shafi technology da kuma salon Turancin da ake a gurin nan. So duk wasu kalmomin Turanci da suke da alaƙa da technology da devices irin na'urori, wayoyi, kwamfutoci da sauransu, su za mu koya a C. A section D kuma za mu koyi kalmomi ne wanda suke da alaƙa da aikace-aikacen gida. Kamar misali mu ce dirjewa, wankewa, ɗaurayewa, sharewa, karkaɗewa, gogewa, duk ire-iren wannan su za mu koya a section D. A section E kuma za mu koyi kalmomi ne wanda suke da alaƙa da irin ƙirƙire-ƙirƙire na fasaha, wanda suke da alaƙa da irin ayyuka na ofis, kalmomin da ake yi a cikin guraren ofis irin su deadline, wa'adi, menene da sauransu, duk su za mu koya. Section F kuma, to a nan ne za mu koya haƙiƙanin duk wani Turanci da ake yi a ofis, duk wasu kalmomi da ake yi a ofis, duk wasu kalmomi mafi yawa da ake amfani da su ire-iren da waje a jaridu, ayyukan jarida da sauransu, duk a nan gurin a section F za mu koye su. Sannan a section G kuma duk wasu kalmomi da suke da alaƙa da kuɗi, da economy, da society, tattalin arziki da kuma al'umma, irin su misali a ce inflation, hauhawan farashi, installment, biyan kuɗi da kaɗan-kaɗan, overspending, kashe kuɗi da yawa, ire-iren wannan, allocation, ware kuɗi, budget da sauransu, duk a nan za mu tattauna. A section H kuma za mu koyi kalmomi ne wanda suke da alaƙa da media, social media da muke hawa, misali duk nau'in Turancin da ake amfani da shi a social media shi za mu mai da hankali a kai, da kuma tsare-tsaren yaɗa labarai, duk a ƙarƙashin H za mu koya. A section I kuma za mu koyi kalmomi ne da suke da alaƙa da life lessons, darussan rayuwa da kuma ƙarfafa gwiwa. In za ka ba wa mutum shawara, in za ku ce mutum ya dage ya mai da hankali, wanne kalan kalmomin Turanci ake yin amfani da su? So manufar ita ce mun raba bidiyon section section, tunda na ce muku kalmomi 300, sannan kowace kalma za mu raba ta filla filla.
Sannan kowace kalma za mu yi sentences guda uku da ita, kuma kowanne sentence shi ma sai mun fasa shi filla-filla. Don haka raba shi gida-gida da muka yi bidiyon zai ba wa mutum dama daga nan sai ya tsalla ya koma nan. Abin da mutum ya fi buƙata shi kawai zai tare ya je kan wannan gidan kalmomin, kun ga sai ya koya. Idan turancin ofis mutum yake da buƙata, kawai kalmomin da ake amfani da su a cikin ofis mutum yana dubawa gashi nan zai ga chapter ɗin, kawai sai mutum ya tsalle ya tafi gurin. Idan misali turanci ne wanda yake da alaƙa da irin tattalin arziki, hauhawan farashi, ragi, menene da sauransu, shi ma gashi turancin kasuwa kenan. Shi ma ga inda mutum zai taɓa, kawai in ya je kan chapter ɗin za ta tafi. Wannan zai taimaka idan misali mutum ya ga wasu kalmomi ma da ya fi so sai ya je kansu. Idan kuma misali mutum shi ma ya ga wasu kalmomi da wanda bai damu da su ba, ya riga ya iya su, shi ma sai mutum ya tsallake ya je kai. Har kullum dai ina mai tabbatar muku cewa tunda na ce muku wannan series ɗin bidiyoyin duk wasu kalmomi da muke da buƙata na yau da gobe a turanci sai mun koye su. Kun ga misali duk wanda ya kalla episode na farko ya koyi kalmomi 300, sannan duk wanda ya kalla episode na biyu ya koyi kalmomi 170, in kuka haɗa an samu 470. Wanda ya kalla na uku ya koyi kalmomi 100, kun ga an aka haɗa an samu 570. Ga wannan 300 za a samu 600, 700, 800. Dama kuma me aka ce? Kalma 1000 kacal zuwa 1500 mutum yake da buƙata domin ya fara turanci, domin mutum ya ƙware kuma ya iya komai da komai 3000 yake da buƙata zuwa 6000 har ƙarshe kenan. Ko ma me ma a turanci indai mutum ya koyi kalma 6000 to ya gama da shi. So kun ga wannan tafiya ce wacce cikin 'yan watanni in Allah ya yarda za mu gama da duk waɗannan kalmomin. Kuma ba wai iya kalman zan kawo in ce ci, eat, drink, sha, a'a, kowace sai mun sa ta a cikin sentence. Kuma bayan haka shi kanshi sentence ɗin sai mun yi filla filla. In na ce he is drinking water, yana shan ruwa. Ya aka ya zama he is drinking tun da kalmar ita drink ce? Zai zama he is drinking yana nuna a wannan lokacin ne ake shan ruwan. In bayan ya sha ne fa, ya za mu ce ya sha ruwa? Sai mu ce he drank water. So ita kalmar drank ita ce take nuna an riga an sha abu ya wuce. Haka idan muka ce to idan za mu ce zai sha ruwa nan gaba, sai mu ce he will drink water, zai sha ruwa. Wannan shine yake nuna cewa nan gaba ne za a sha ruwan. Abu ɗaya nake ta buƙatar duk wanda zai kalla bidiyon nan ya daure ya yi. Mafi yawa ina ganin ku a comment section da yawa za su yi har comment amma ba tare da sun yi subscribe ba. A daure a yi subscribe a wannan bidiyon. Shine abin da zai ƙarfafa mana gwiwa mu yi yau, mu yi gobe, mu jure, mu ta yi idan muka tabbatar kuna tare da mu. Kuma hanya ɗaya da za ku iya tallafa mana ku iya supporting ɗin mu ita ce kawai hanyar subscribe ɗin nan kawai da mutum zai danna, sai mutum ya danna like, ya danna share, ya haɗa da comment in ya gani, ko kuma ya tura wanda ya san shi ma zai amfane shi wanda yake koyan turanci. Allah ya ba mu sa'a. Yanzu mu je zuwa cikin karatu. Wannan shine section A daga cikin section guda tara da za mu tattauna a wannan bidiyon. Shi kuma wannan duk wanda yake son ya koyi kalmomin da suke da alaƙa da jin kunya, ɓacin rai, tozartawa. So wannan gaɓar ita ce za mu tattauna waɗannan kalmomin. Kowace kalma za mu yi sentences guda uku da ita. Sannan kuma kar ku manta na ce section ne daga A B C D E F G H I. To yanzu wannan A ne daga kalma ta ɗaya abin da ya kai har kan kalma ta 25, duk wannan kalmomin za mu koya. Mu je zuwa kalmar da muke da ita ta farko a nan gurin, ita ce muna da kalmar bored. Bored. Idan aka ce bored tana nufin gundura, gajiya da wani abu, ka ji wani abu duk ya ishe ka, ita ce kalmar bored. Wane sentence za mu iya samun misali? Za mu iya cewa I feel bored at home, means ina jin gajiya a gida. Idan in na zauna a gida kawai sai in ji gaba ɗaya gidan ya fita a raina. So shine wannan ma'anar I feel bored at home. Inda a makaranta ne fa sai in ce I feel bored at school. Inda zan ce kai ni duk kallon wannan fim ɗin ya ishe ni ma, sai ya zama I feel bored watching this film. So sai ya zama I feel bored watching this film. An gani? So kalmar bored tana nufin gajiya. Sai sentence na gaba kuma muna da kalman the class was very bored for him. The class was very bored for him. Ajin baya masa daɗi. So the class was very bored. Inda za mu ce kamar ajin yana masa daɗi, sai mu ce the class was very comfortable for him. Ajin yana yi masa daɗi. So kishiyan bored ita ce comfortable, mutum ya ji yana jin daɗin zama da wani ko wani guri ko a wani guri. So I feel comfortable in the class. Ina jin lafiya lau a cikin ajin da yana min daɗi. Ko kuma I feel bored in the class means ajin yana gundurata. Sai sentence na gaba muna da she gets bored easily. Ba wuya ta gaji da abu. An gane? She gets bored easily. Ba wuya ta gaji da abu. So kalmar bored tana nufin gundura. I get bored easily. Ina saurin gajiya da abubuwa. An fahimta? Inda kuma zan ce ina saurin jin daɗin abubuwa, sai zama I get comfortable easily. Ina zama daidai kawai Cikin sauƙi. Kalma ta gaba kuma muna da kalmar lonely. Lonely tana nufin kaɗaici, daga kalmar lone. In aka ce lone shine kaɗai, misali kamar mu ce alone, mutum ya zauna shi kaɗai. So lonely kuma tana nufin cikin kaɗaici. Misali za mu iya cewa he feels lonely in a new city. He feels lonely in a new city. Yana jin shi rayuwan kaɗaici a cikin sabon birnin da ya je. Irin misali kun san mutum ya je gari bai san kowa ba, bai saba ba, zai ta zama shi kaɗai ne. So he feels lonely in a new city. Yana jin kaɗaici a cikin sabon birnin. Ko za mu iya cewa misali he feels lonely in a class. Yana jin kaɗaici a cikin ajin. An gane? Sai nan ba, lonely people need friends. Mutanen da suke rayuwa cikin kaɗaici suna buƙatar abokai. Lonely people, mutanen da suke rayuwa cikin kaɗaici, need friends, suna buƙatar abokai. An gane? Don't ignore lonely students. Kar ku kau da kai daga lonely student, ɗaliban da suke rayuwa cikin kaɗaici. Kamar misali a makaranta ne ana ganin wani bashi da ɗalibai, bashi da abokai gaba ɗaya. So a nan gurin sai mu ce lonely student means wanda yake rayuwa cikin kaɗaici kenan a cikin makaranta. Sai kalma ta uku muna da kalmar guilty. Guilty ita ce take nufin mai laifi. Mutumin da bashi da laifi kuma ana ce mai innocent. Innocent shine mutumin da bashi da laifi. Kamar misali wani abu ne ya faru sai na ce this is guilty, wannan means shine mai laifin, ko kuma this is innocent. This person is innocent. Wannan mutumin ba shi da laifi, ko kuma this person is guilty, wannan mutumin yana da laifi. So shine ma'anan guilty. So a nan gurin sentence na farko da muke da shi muna da she feels guilty about her words. Tana jin ta yi laifi dangane da maganan da ta faɗa. He feels guilty about his words. Kan misali wanne ya zagi wani sai na zo na ce he feels guilty about his words. Yana jin laifi, ya aikata laifi saboda kalaman shi, an gane? So shine ma'anan guilty. Nan fa don't make him feel guilty. Kar ka sa ya ji yana da laifi, ko kuma kar ka sa ya riƙa jin kamar yayi wani abu ba daidai ba. An gane? So guilty. I felt guilty after shouting. Sai na ji duk na yi abu ba daidai ba bayan na yi shouting. An gane? Bayan na yi kururuwan sai na ji duk na zama mai laifi. So guilty ita ce mai laifi. Wanda kuma ba shi da laifi ana cewa innocent. Innocent. Sai kalma ta gaba muna da kalman ashamed. Ashamed shine jin kunya, irin abu in ce ya bani kunya, irin bada kunya fa na ba bada kunya na lafiya lau ba, bada kunya na rashin mutunci, an gane? Misali za mu iya cewa he was ashamed of his results. Ya ji matuƙar kunya sakamakon shi. Kamar misali abu ne aka yi shi ana samun maki 100, shi kuma ya samu maki 2. Kun ga ai dole ya ji kunya. So shine wannan ashamed ɗin. An gane? He was ashamed of his result. Yana jin kunya, jin kunya na takaici fa shine ashamed a nan, an gane? Sai nan he looked down feeling ashamed. Ya kalli ƙasa. Look down shine mutum ya kalli ƙasa feeling ashamed, saboda yana jin kunya. Although za mu iya cewa look down kuma yana ɗaukan irin raina wani. Don't look down at me. Kar ka raina ni, kar ka ƙasƙantar da ni, an gane? Shine look down. So amma a nan gurin idan ma misali mutum ya kalli ƙasa za mu iya cewa look. So she looked down feeling ashamed. Ta kalli ƙasa tana jin kunya, an gane? Sai nan don't make children feel ashamed. Kar ka sa yara su ji kunya, an gane? Kar ka sa yara su ji kunya. Sai me? Sai kalma ta biyar muna da kalmar relieved. Relieved. Relieved shine irin so mutum ya ji sauƙi ko ya samu waraka, an gane? Ko irin wani abu ne na tashi hankali ya zo da hankalin mutum ya tashi, sai daga baya aka gano abin, shine sai mutum ya ce I feel relieved. Irin kai yanzu ina jin lafiya lau, an gane? So misali ga sentence na farko da muke da shi nan muna da I felt relieved after the exam. Na ji daɗi kamar na samu, sai na samu salama, yauwa, sai na samu salama bayan mun gama jarabawa, an gane? So relieved a yana nufin irin mutum ya samu salama daga wani abu mai ɗan ƙalubale. Sai nan fa she was relieved to see him. Ta samu salama da ta gan shi, an gane? Sai nan we were all relieved by the news. Dukkan mu sai hankalin mu ya kwanta da muka samu labaran. Wani lokacin a wajen fassara Turanci za ku riƙa ji ina fassara shi, saboda ita aikin fassara ba ka bin kalma ɗaya bayan ɗaya ka ce za ka fassara. In mutum ya fassara hakan maganan ba ta fita. Tafsir ma'i bil ma'i a Larabce kenan. So amma misali mutum yakan auna sentence ɗin kawai sai ya fassara shi yanda da Hausan da ya kamata, an gane? Shi yasa na ce we were all relieved by the news. Dukkan mu mun ji samu salama, sai mu hankalin mu ya kwanta da muka ji labaran, an fahimta? So sai kalma ta shida muna da grateful.
Grateful. I am grateful for your help. Grateful shine mutum ya nuna godiya idan aka yi masa wani abu, shine ma'anan grateful anan. So I am grateful for your help. Ina matuƙar godiya da taimakonka. An gane? Da zan ce be grateful means ka kasance mutum mai godiya. An gane? Don't be ungrateful. Kada ka kasance mutum mara godiya. So shine ma'anan grateful. Sai nan fa, she feels grateful to her parents. Tana matuƙar godiya ga iyayenta. Sai nan be grateful for small things. Ka kasance mai godiya da har ƙananan abubuwa idan aka yi maka. So shine wannan. Kalma ta bakwai muna da kalmar hopeful. Hopeful. Hopeful tana nufin mutumin da yake da fata wani abu zai faru, shine hopeful. Misali kamar in aka ce hopeless kuma, mutumin da ya yanke tsammani. So hopeful mutumin da yana da kyakkyawan fata, hopeless kuma mutumin da ba shi da wani fata, ya sallama. So misali a nan gurin za mu iya cewa she is hopeful about the future, tana da kyakkyawan fata akan nan gaba, cewa za ta yi nasara, za ta zama wani abu. So shine hopeful. Sai nan fa, he stayed hopeful in hard times. He stayed hopeful in hard times. Ya kasance sai ya ci gaba da samun ƙwarin gwiwa duk da abubuwa ba sa tafiya yadda ya kamata. So hard times a nan gurin yana nufin irin lokaci da mutum yake fuskantar ƙalubale, shine ma'anar hard times. An gani? Sai nan, the message made me hopeful. The message made me hopeful. Saƙon sai ya sa na sami kyakkyawan fata. An gane? So kalmar hopeful tana nufin kyakkyawan fata. Hopeless kuma shine mutum ya yanke tsammani, ya cire rai da faruwan wani abu. Sai kalma ta takwas muna da frustrated. Frustrated shine mutumin da ran shi ya ɓaci, ya ɗugunzuma, shine frustrated. An gane? He feels frustrated with his progress. Yana matuƙar jin like ɓacin rai akan ci gaban da yake samu, irin baya tafiya yadda ya kamata ɗin. An gane? She gets frustrated when the internet is slow. Sai duk ranta ya ɓaci saboda internet ɗin yayi slow, baya sauri, datan baya sauri, irin network ɗin baya sauri. An gane? Sai sentence na gaba muna da don't give up when you are frustrated. Kar ka sallama, kar ka miƙa wuya kawai don ranka ya ɓaci. So frustrated shine ɓacin rai. An gane? Asalin kalmar ita ce frustration, ɓacin rai. Frustrated kuma so mutumin da ran shi ya ɓaci shine wannan. Sai overwhelmed. Overwhelmed irin misali in ce wani abu ya lulluɓe ni, shine ma'anar overwhelmed. Misali kamar in ce I feel overwhelmed by the work. Ji nake ayyukan nan gaba ɗaya ya dabaibaye ni. So kalmar dabaibayewa a nan shine wannan overwhelmed ɗin. Nan fa za mu iya cewa she was overwhelmed with messages. Saƙonni sun yi mata rubdugu, irin sun tile mata ta rasa yadda za su yi, sun cushe mata. So a nan overwhelmed ce take nufin wannan. Sai too many tasks can overwhelm anyone. Ayyuka da yawa dole ma su cunkushewa ko ma wanne mutum ne, an gane? So overwhelmed shine kamar cunkushewa, lulluɓewa, dabaibayewa, duka za su iya yin ma'anan haka. Sai kalma ta 10 muna da disappointed. Disappointed shine tozartawa, irin mutum ya ƙasƙantar da kai ko ya tozarta ka. Misali kamar in ce I'm disappointed with my score. Gaskiya na ji tozarci da wannan score, shine cin maki a wani abu ko jarabawa ko competition. So I'm disappointed with my score. Gaskiya ina matuƙar jin tozarci akan wannan abin da na samu, makin da na samu. She looked disappointed. Daga an ganta gaskiya ranta ya ɓaci, irin ba yanda ta so ba abin ya tafi, shine ma'anar disappointed. Sai wannan, don't stay disappointed for long. Kar ka kasance cikin irin like abubuwa ba su maka yanda kake so ba na tsawon lokaci. Hakan zai sa mutum ya kamu da ciwon zuciya ma, an fahimta? Sai kalma ta 11 muna da kalmar satisfied. Satisfied. Satisfied shine irin mutum ya wadatu, ya ji ya wadatu da wani abu, shine ma'anar satisfied. Misali a nan gurin za mu iya cewa I am satisfied with the result. Gaskiya ni sakamakon da na samu ya gamsar da ni. So gamsuwa da wani abu a nan gurin ana cewa satisfied. Shi sa in aka ce misali, kamar misali za ka ci abinci sai mutum ya ce I am satisfied, means ya wadatu, ya ƙoshi, ko kuma I am full. An gane? Sai nan, the customer was satisfied. The customer ya gamsu. An gane? Sai nan, she felt satisfied after studying. Bayan ta gama karatu sai ta ji a yanzu gaba ɗaya ta gamsu bayan ta yi karatu, an fahimta? So kalma ta 12 kuma muna da kalmar shock. Shock shine irin mutum ya razana. An gane? Ita ce kalmar shock da ake samu a electricity, a wutar lantarki. So misali na ce he was shocked by the news. Labarin ya Razana shi, an gane? Shi ne ma'anan shocked. He was shocked by the news. Labarin ya razana shi. Sai nan, the price shocked everyone. Farashin ya razana kowa. Irin misali, abu ne ana tsammanin shi a ce 200, sai aka ji shi 500, an gane? So I was shocked by the price. Gaskiya farashin ya tsoratar da ni. She looked shocked and silent. She looked shocked and silent. Daga an ganta duk a lokacin ta yi irin like ta tsorata, ta razana, ga ta yi shiru, an fahimta? So wannan kalma ta 12, muna da kalmar surprised. Surprised ita ce mamaki, an gane? Mamaki. I was surprised to see you. Shock ma mamaki ne, amma mamakin wannan kala irin mamaki mai cike da ban tsoro. So surprised, I was surprised to see you. Na yi matuƙar mamakin ganinka. The gift surprised her. Kyautar ta ba ta mamaki. His good English surprised the teacher. Turancin shi da yake yi mai kyau ya ba wa malamin mamaki. Sai kalma ta 14, muna da kalmar embarrassed. Embarrassed shine cin mutunci, tozartawa. Misali kamar in ce he felt embarrassed in front of the class. Sai ya ji gaba ɗaya ya tozarta a cikin ajin, an gane? So embarrassed. Inda zan ce kar ka tozarta ni, zan iya cewa don't embarrass me. Kar ka tozarta ni. Don't embarrass me in public. Kar ka tozarta ni a cikin mutane. An gane? Sentence na biyu shine she was embarrassed by the mistake. Sai ta ji ta tozarta, ta ji kunya saboda kuskuren da ta aikata. Sai sentence na gaba muna da don't embarrass people in public. Kar ka tozarta mutane a cikin mutane. Duk sanda aka ji an ce in public, yana nufin a cikin mutane. So don't embarrass people. Kar ka tozarta mutane in public, a cikin mutane. Kalma ta 15, muna da kalmar relaxed. Relaxed shine irin mutum ya ji ya huta, hankalin shi ya kwanta. I feel relaxed after I walk. Bayan na ɗan tattaka kawai sai na ji gaba ɗaya hankalina ya kwanta. Sai soft music makes her relaxed. Kiɗa, kiɗe-kiɗe ɗan wanda suke masu ɗan taushi suna sa ta ta ji hankalinta ya kwanta. He looked calm and relaxed. Daga an gan shi, he looked calm and relaxed. Hankalin shi a kwance kuma a nutse. An gane? Calm and relaxed. Sai kalma ta 16, muna da kalmar nervous. Nervous tana nufin jin tsoro. Jin tsoro ita ce kalmar nervous. Misali kamar in ce she is nervous before speaking. Tana ta jin tsoro kafin ma ta fara magana. He feels nervous in interviews. Yana matuƙar jin tsoro, tsorata a wajen tattaunawa. It's normal to be nervous. Babu wata matsala dan ka kasance mai jin tsoro. So nervous shine mutumin da yake jin tsoro, irin razana akan wani abu ɗin nan, an fahimta? Sai kalmar calmness. Calmness tana nufin nutsuwa. Idan aka ce calm, shine mutumin da hankalin shi ya kwanta, mai nutsatse. Calmness kuma ita ce ma'anar nutsuwan, an gane? Misali na ce calm down, yana nufin ka natsu. So calmness helps you think clearly. Nutsuwa tana taimakawa ka yi tunani yadda ya kamata. Sai we admired her calmness. Muna son wannan nutsuwantan, an gane? Nutsuwarta tana burge mu. Sai nan practice calmness in difficult moments. Ka riƙa jaraba, ka riƙa yin ƙoƙari kana nutsuwa ko da abubuwa ba sa tafiya yadda ya kamata. So ma'anan calmness yana nufin nutsuwa. Sai kalma ta gaba, muna da tension. Tension shine menene? Tashin hankali. There is tension in the rooms. Akwai tashin hankali a cikin ɗakin. Money problems create tension. Ƙalubalen kuɗi yana ƙirƙiran tashin hankali, yana kawo tashin hankali. Deep breathing reduces tension. Dogon numfashi yana rage ƙalubale, irin tashin hankali, irin misali hankali gaban mutum yana ta faɗuwa ɗin nan. So dogon numfashi yana ragewa, irin misali. An fahimta? So sai kalma ta 19, muna da comfort. Comfort shine guri, wani abu da yake da jin daɗi, yake sa mutum ya ji gurin da abin da mutum yake jin daɗin shi ko mutumin da yake jin daɗi. Misali kamar mu ce this chair gives me comfort. Wannan kujeran tana bani nutsuwa, irin nishaɗi, kamar like the chair is comfortable, kujeran tana da daɗin zama. Sai sentence na gaba, muna da her words brought comfort. Magananta takan kawo nutsuwa. Comfort dama kawai tana nufin nutsuwa, an gane ita ma. So people look for comfort in family. Mutane suna buƙatar nutsuwa ne a cikin ahali. Kamar misali in mutum ya aure, so nutsuwa yake so, ba wai tashin hankali ba. To shine wannan in family ɗin nan. Sai kalma ta gaba, muna da kalmar worry. Kalma ta 20 kenan ko. Don't worry too much. Kar ka fiye damuwa da yawa. Too much. She worries about her children. Tana matuƙar damuwa Dangane da 'ya'yanta. I sometimes worry about my future. A wasu lokutan nakan damu da ban san me zai faru nan gaba ba, an gane? Kalma ta 21 muna da fear. Fear ita ce kalma ta 21. Misali tana nufin fear, kalmar fear tana nufin tsoro. Misali za mu iya cewa he has a fear of public speaking, yana da tsoron yin magana a cikin jama'a. Fear stops many people, tsoro yana hana mutane da yawa ci gaba a rayuwa. Face your fear slowly, ka fuskanci tsoron da kake ji a hankali. An gane? Sai kalma ta 22 muna da kalman courage, ƙwarin gwiwa. Courage, ƙwarin gwiwa. Misali kamar mu ce it takes courage to start. Mutum yana buƙatar ƙwarin gwiwa domin ya fara. So she showed great courage, ta nuna ƙwarin gwiwa mai girman gaske. Courage grows with action. Ƙwarin gwiwa yana girma ne idan da aiki, idan ana yin abu a aikace. So courage kenan, ƙwarin gwiwa. Sai kalma ta 23 muna da shame. Shame, kalmar shame tana nufin menene? Jin kunya. Ita ce daga can aka samu ashamed, mutumin da ya ji kunya. Misali, shame can block progress. Jin kunya yana hana ci gaba. He feels deep shame about his past. Yana matuƙar jin tozarci. Jin kunyan fa na tozarci. In jin kunya ne na kunya na ladabi, shy ake cewa, an gane? So he feels deep shame about his past. Yana matuƙar jin kunyan abu kamar misali wasu abubuwan kunya da ya aikata a baya. Sai nan don't use shame to teach. Kar ka yi amfani da wajen kamar like tozarta mutum wajen koyarwa ka sa ya ji kunya, an gane? Sai me? Sai kalma ta 24 muna da joy, jin daɗi. The news brought joy. Labaran suna kawo jin daɗi ko mu ce nishaɗi. Children shouted with joy. Yara sun ta kururutawa cikin nishaɗi, suna ta kururuwa cikin nishaɗi. Reading gives her joy. Karatu yana bata nishaɗi. An gane? Sai kalma ta 25 muna da peace of mind, shine kwanciyar hankali. Peace of mind, kwanciyar hankali ko mu ce nutsuwar zuciya. I want peace of mind. Ina buƙatar nutsuwan zuciya. Saving money gives peace of mind. Tattala kuɗi yana ba mutum nutsuwa, nutsuwar zuciya. Sai nan a clear plan brings peace of mind. Kyakkyawan tsari yana kawo kwanciyar hankali. An fahimta? So wannan shine ƙarshen section ɗin. Sai section B. A wannan section B ɗin za mu koyi kalmomi da suke da alaƙa da jin bacci, gajiya da sauransu. Sannan za mu koyi kalmomi da suka shafi duk wani nau'in turanci da ake a gym, gym membership, irin cool down, irin ɗan hutu da mutum zai yi da abubuwa da suka shafi haka. Sannan za mu koyi wasu kalmomi da suke da alaƙa da irin da lafiya, irin su misali insomnia, ƙarancin bacci, eye strain, rashin jin daɗi na ido, da irin su bugun zuciya, heartbeat rate, adadin bugun zuciyar mutum, heartbeat monitor, abin da ake amfani da shi wajen auna bugun zuciyar mutum. So duk wanda ya san yana zuwa gym ko duk wanda ya san yana da ɗan wani alaƙa da abubuwan da suka shafi lafiya, kai ko da mutum ba shi da shi ai abin zai iya faruwa da shi. Wannan section B ɗin za mu tattauna akan duk waɗannan abubuwan da suka shafi yanayin lokacin bacci, kwanciya da shi nau'in baccin kala-kalan shi da gym da sauransu. Sannan za mu duba wasu abubuwan da suka shafi lafiya irin su eye strain, rashin ciwon ido misali da dai sauransu. An fahimta? Mu je zuwa. So misali mu je zuwa. Idan aka ce kalma ta 26 kenan, kun ga wancan mun yi 25 a wancan section ɗin, muna da sleepy. Sleepy, kalmar sleepy tana nufin menene? Mutumin da yake jin bacci. Misali da zan ce I feel sleepy in the morning. Da safe nakan ji bacci. Ko kuma misali da zan ce I am sleepy, yana nufin ina jin bacci. Asalin kalmar sleep ne, bacci. Idan aka ce sleep, I will sleep tonight, zan yi bacci da daddare. Ko kuma misali in ce I am sleeping means a yanzu ne nake yin bacci. Idan mutum ya riga ya yi bacci sai ya ce I slept, na yi bacci. Misali kamar in ce I slept early yesterday, na yi bacci da wuri jiya. Amma idan zan ce ni mai jin bacci ne, ina jin bacci, sai in ce I am sleepy. Yanzu haka ina jin bacci ne, an fahimta? So mutumin da yake jin bacci za ana kiran shi da suna sleepy. An fahimta? So misali za mu iya cewa the child is sleepy, yaron yana jin bacci. Don't drive when you are sleepy, kar kai tuƙi idan kana jin bacci. Kalma ta 27 ita ma kalmar tana nufin bacci, nap. Nap, ma'anar nap yana nufin bacci. Duk wani bacci da ake yin shi da rana, irin ɗan gajeren baccin nan shi ake cewa nap. Nap. Misali kamar in ce I took a short nap. Na yi ɗan gajeren bacci, an gane? Misali a nap helped my energy. Ɗan gajeren bacci yana taimakawa energy ɗina, ƙarfina, an gane? She likes an afternoon nap.
Tana son yin bacci da rana. So ɗan gajeren baccin da mutum yake yi da rana shi ake kira da suna nap. Shi kuma normal bacci shine bacci. Sai nan muna da kalma ta 28, ita ce insomnia, ciwon ƙarancin bacci. Insomnia ita ce ciwon ƙarancin bacci. He suffers from insomnia. Ya sha wahala da ciwon ƙarancin bacci. An gane? Insomnia makes people tired. Ciwon ƙarancin bacci yana sa mutane su gaji. Sai nan stress can cause insomnia. Tashin hankali zai iya kawo ƙarancin bacci. So kalma ta 28 kenan. Kalma ta 29 kuma muna da bedtime. Bedtime yana nufin lokacin bacci. Bedtime is at 10 o'clock. Lokacin bacci shine ƙarfe 10. Sai nan children need a fixed bedtime. Yara suna buƙatar lokacin bacci takamaimai, keɓantacce, an gane? Sai nan she delayed her bedtime. Ba ta bacci, ta jinkirta lokacin baccinta, an gane? So shine bedtime. Sai kalma ta gaba, kalma ta 30, muna da sunrise alarm. Sunrise alarm shine alarm ɗin da mutum yake saitawa wanda zai riƙa tashin shi bacci. I use a sunrise alarm. Ina saita alarm na tashi bacci. Sai the sunrise alarm wakes me up gently. Alarm ɗin da na sa na ɗagowar rana shine na tashi daga bacci dai kawai. Wakes me up gently, yana tashi na bacci cikin nutsuwa. His sunrise alarm failed today. Alarm ɗin tashin daga baccin shi bai tashe shi ba yau. An gane? Sai kalma ta gaba muna da routine check, ita ce kalma 31, shine irin wani gwaji da mutum zai riƙa zuwa ko a asibiti, hatta irin gwajin da mata suke zuwa idan suna da juna biyu, shi ma ana iya ce mai routine check. An fahimta? So we did a routine check. Mun yi gwaji na akai-akai da ake. Duk sanda aka ji routine yana nufin wani abu da ake yin shi a je a ƙara dawowa. So routine check shine wannan. We did a routine check. Mun je mun yi gwaji irin wanda muka saba yi. Sai nan the doctor did a routine check. Doctor yana dubawa akai-akai. Routine checks prevent big problems. Shi gwaji na akai-akai shine yake kare manya-manyan matsaloli. Sai kalma ta 32 ita ce heartbeat rate. Heartbeat rate shine bugun zuciya. Heartbeat shine bugun zuciya, rate adadin bugun da zuciya take yi. His heartbeat rate is high. Adadin bugawar da zuciyar shi take yi ya hau, yayi yawa, an gane? Sai misali, they measured her heartbeat rate. Sun auna bugun zuciyanta, adadin bugun zuciyanta. Exercise changes your heartbeat rate. Motsa jiki yana canza yanda zuciyanka take bugawa. An gane? Sai kalma ta 33 muna da breathing exercise. Shine breathing exercise numfashi, exercise ne amma na numfashi, motsa jiki ne amma na numfashi. Misali, try a breathing exercise. Ka riƙa jarraba exercise na numfashi. Breathing exercise reduce stress. Exercise na numfashi yana rage stress. Stress shine irin kamar tashin hankali ɗin nan, an gane? He watched a breathing exercise video. Ya kalli bidiyon da ake koyar da breathing exercise. Sai kalma ta 34 muna da stretch break. Stretch break shine irin motsa jiki da mutum zai irin ya motsa hannun shi haka, ya haka, ya ɗaga hannun haka, ya haka, ya tura baya, ya lanƙwasa nan, ya motsa nan, shi ake kira da stretch break, an gane? Take a stretch break means ka ɗan mammotsa jikinka, ka ɗan miƙar da shi. Sai nan stretch breaks help your back. Mimmiƙewa yana taimakawa bayanka. We did a short stretch break. Mun yi ɗan yi mammotsawa ta mimmiƙewa ‘yar gajera. So wannan a ciki har da kalmomin da suke da alaƙa da gym da motsa jiki, an fahimta? Sai nan fa muna da water bottle, water bottle, water bottle shine wannan gorar ruwa, an gane? Carry a water bottle. His water bottle is empty. She forgot her water bottles. Carry a water bottle, mutum ya riƙa ɗaukan gorar ruwa. His water bottle is empty. Robar ruwan shi babu komai a ciki. She forgot her water bottles. Ta manta da robar ruwanta, an gane? So robar ruwa ita ce water bottle. Sai me? Dehydration. Dehydration shine irin mutum ya zama ba ruwa a jikin shi, shine dehydration. Rehydration kuma shine hanyar da mutum zai bi ya samar wa jikin shi ruwa. Shine kamar misali ƙarin ruwa da ake sunan shi rehydration. Irin misali mutum kuma ya zama ba wadatar ruwa a jikin shi shine dehydration. An fahimta? So shi yasa kamar ORS ake cewa full meaning ɗin ORS shine oral rehydration salt. An gane? Irin wani ƙarin ruwa ne da mutum zai yi wa kanshi ta baki. Duk sanda aka ji an ce abu oral ne, ana nufin wani abu da ake yin shi ta baki. So oral rehydration salt. Dehydration makes you weak. Rashin ruwa a jikinka yakan sa ka ji kasala. Hot weather causes dehydration. Yanayi mai zafi yana haifar da rashin ruwa a jiki. Sai drink water to prevent dehydration. Ka riƙa shan ruwa domin ka kare Rashin ruwa a jiki, an gane? So dehydration shine rashin ruwa a jiki. Weak shine irin misali mutum weak, kasalalle, ba strong. Kishiyar kalmar strong ita ce weak. Sai kalma ta 37 muna da energy level. Energy level, gwargwadon ƙarfin mutum. An fahimta? My energy level is low, ƙarfina ya ragu. Sleep affects energy level, bacci yana taɓar yanayin energy level ɗin mutum, an gane? Coffee raised his energy level, coffee yana ɗaga energy level ɗin shi. So kalma ta gaba muna da sugar crash. Ita sugar crash shine irin mutum ya sha wani yanayi da mutum yakan iya ji bayan ya sha wani abu mai siga sosai, larura ce. Na faɗa muku dama akwai cututtukan da suke da alaƙa da lafiya, an fahimta? So in aka ce sugar crash shine irin mutum ya ji wani irin like kasala, wani lokacin har da ciwon kai idan mutum ya ci abu mai mugun zaƙi. An gane? Ko mutum ya sha abubuwan siga da yawa da kasala, shine sugar crash. Misali za mu iya cewa he had a sugar crash. Ya samu matsala ta sugar crash. Sugar crashes make you tired. Matsalan sugar crashes yana sa mutum ya ji ya gaji sosai. Avoid sugar crashes during work. Mutum ya riƙa nisantan sugar crashes, shine irin mutum kada ya riƙa cin abubuwa masu sugar da yawa sosai. Sai me? Sai kalma ta 39 muna da heartbeat monitor. Heartbeat monitor shine kuma abin da ake gwada bugun zuciya da shi, an gane? Misali, he bought a heartbeat monitor, ya siyo abun gwajin zuciya, shine muke cewa abun gwaja jini, ko ba jini yake gwada ba, wanda dai ana gwada hawan jini da shi, an fahimta? Saboda idan zuciya tana bugu yayi high, dole tunda duk bugun zuciya tana tura jini jiki ne, so idan tana bugawa bub ya wuce misali, so dole jini zai hau a jikin mutum, an fahimta? So sai me? The heartbeat monitor is on his wrist. Abun gwada bugun zuciyan yana gwiwar hannun shi. Wrist ita ce gwiwar hannu. Sai nan the heartbeat monitor shows his pulse. Abun gwada bugun zuciya ya nuna yanayin yanda bugun zuciyan shi yake tafiya, an gane? Shine pulse. The heartbeat monitor shows his pulse. Abun gwada bugun zuciyan, injin na'urar gwada bugun zuciya ta nuna pulse ɗin shi. Pulse shine adadin yanayin yanda jini yake zagayawa a jikin mutum, an fahimta? So shine pulse. Sai me? Sai kalma ta 40 muna da fitness app. Fitness app irin app ɗin da mutane masu motsa jiki suke amfani da shi, wanda yake nuna musu duk nau'in abin motsa jiki. Kun san motsa jiki yana da wani abu, duk salon da mutum yayi akwai abin da ya fi yi wa amfani. So shine wannan fitness app ɗin. I use a fitness app, ina yin amfani da fitness app. The fitness app tracks my steps. Fitness app yana duba duk wani steps ina, an gane? She deleted her fitness app, ta goge fitness app ɗinta. An gane? Sai nan kuma za mu wannan kalma ta 41 muna da step count, shine adadin takun tafiya. A wayoyinmu da yawa akwai wayoyin da in mutum ya riƙe su a hannun shi, duk taku ɗaya in yayi suna ƙirgawa, an fahimta? So misali kamar mu ce my step count is low today, adadin takun da nake yi kullum a yau yayi ƙasa. Step count motivates people, adadin taku, ƙirga adadin takun da mutum yake yi kullum yana ƙarfafa masa gwiwa. Sai increase your daily step count, sannan mutum ya inganta adadin takun da yake da ƙafar shi kullum, wannan yana taimakawa. Sai muna da workout plan. I made a workout plan. Na tsara workout shine motsa jiki kawai. An gane? So I made a workout plan. Na tsara yanda zan riƙa motsa jikina. His workout plan is simple. Tsarin motsa jikin shi yana da sauƙi. Follow your workout plan weekly. Ka bi tsarin motsa jikinka kullum. Sai kalma ta 43 muna da warm up. Warm up shine irin mutum ya ɗan, kamar misali mutum ne zai ya je guri zai yi ball, kafin a fara ball ɗin sai yake ɗan tsalle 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 tsalle, yana ɗan zazzagaye fili, wannan shi ake kira da warm up. Ko kuma misali a ce mutum ne ya je gym, sai ya ɗan je hau, ya ɗan hau irin wannan ƴar keke yana ɗan tattakawa, shi ma wannan sunan shi warm up, an gane? So har a magana ana samun warm up, irin wani abu da mutum yakan fara da shi kafin asalin abin da zai yi yayi. So misali zan iya cewa do a warm up first, ka ɗan fara motsa jikinka da farko. He skipped his warm up, ya tsallake, skip shine tsallake a baki. So he skipped his warm up, ya tsallake ɗan mammotsa jikin shi, kawai kai tsaye ya fara. Warm up prevents injury, ɗan mammotsawa da mutum zai a farko tana kare jin ciwo. Sai kalma ta gaba muna da cool down. Cool down shine don't forget, shine irin mutum ya ɗan bari ya huta, shine ma'anan cool down. Idan misali a ce wani aiki mutum yake, in ya ɗau zafi sai ya ɗan jira ya ɗan sace, to shine cool down. Don't forget the cool down. An gani? So shine misali don't forget the cool down, kar mutum ya manta ɗan hutawa da ake a ɗan tsakanin the exercise idan ana yi. Sai cool down helps your muscle. A ɗan hutawa da mutum zai yi yana taimakawa Jikin shi, an gane, tsokan jikin shi. Idan misali exercise mutum yake, duk sanda mutum ya ɗan huta zai ɗan ciccike sannan ya ci gaba. Sai we did a short cool down, mun ɗan yi ɗan gajeren hutu. Sai gym membership. Gym membership shine irin kuɗin registration da mutum zai riƙa yi na gym duk wata ne, duk watanni 3 ne ko menene, an gane, lifetime ne, so shikenan. Sai kuma body fatigue. Body fatigue shine kasalar jiki. She feels body fatigue. Tana matuƙar jin kasalar jiki. Body fatigue needs rest. In mutum yana jin kasalar jiki, to yana da buƙatar ya ɗan huta. Too much work cause body fatigue shine aiki da yawa yakan kawo mutum ya ji kasalar jiki. An gane? Sai me? Sai screen break. Screen break. Sai kuma screen break. Idan aka ce screen break, screen break shine irin mutum yana wani aiki da ɗan waya ko ya ƙura waya ido, ya ɗan riƙa hutawa, ya ɗan yi wani abin daban, ya ɗan kau da kai, shine screen break. An gane? Sai mai take a screen break, ka ɗan huta tukunna, ka ɗan kau da kai daga kan screen ɗin. Screen breaks protect your eyes. Ɗan hutu da za a riƙa samu da ɗan kau da kai daga kan screen yana kare idon mutum. I set a reminder for screen breaks. Na saita abin da zai riƙa tuna min screen break. An gane? Sai eye strain. Eye strain shine irin mutum ya riƙa jin idon shi ba daɗi ɗin nan haka, an fahimta? Misali kamar mu ce long phone use causes eye strain. Daɗewa mutum yana amfani da waya yakan kawo eye strain, shine irin mutum ya ji duk idon shi ya mai wani iri haka. Misali, she has eye strain, tana da matsalan idonta duk baya mata daɗi. Sai nan eye strain gives headaches, rashin jin daɗin ido yakan sa ciwon kai. Sai me? Sai kalma ta gaba muna da posture. Posture shine irin ɗan kazar-kazar da mutum yake da shi da karsashi. Misali kamar mu ce your posture is bad. Karsashinka gaskiya ba kyau. An gane? Good posture reduces pain. Ɗan kazar-kazar da ɗan motsi da mutum zai yi da jikin shi yana rage ciwo. Improves your sitting posture. Ka gyara yanda kake zama, yanayin karsashinka idan ka zauna, irin ɗan motsin da mutum yake yi. Sai kalma ta 50 muna da body signal. Body signal shine irin wasu alamu da jikin mutum zai riƙa bashi, shine body signal. Listen to your body signals. Ka riƙa sauraron alamun da jikinka yake baka. Pain is a body signal. Jin ciwo a wani guri shi ma alamu ne da jikinka yake nuna maka. Tiredness is also a body signals. Jin gajiya shi ma alamun body signals ne, an gane? A wannan section ɗin, section C, za mu koyi kalmomi ne wanda suke da alaƙa da technology. Duk wani abubuwa da ya shafi technology da kuma devices irin su wayoyi, kwamfutoci da abubuwan da suke da alaƙa da shi da digital work da kuma aikace-aikace, nau'in aiki turanci wanda ya shafi nau'in aiki da ake a digital work. Misali kamar kalma ta 51 muna da desktop. Idan aka ce desktop, mun san akwai laptop ko? So desktop ita ce kwamfutar da za a ajiye ta static, wacce za a ajiye ta akan table. Duk kwamfutoci normal irin su laptop wanda za a ɗauka a tafi wani guri da su daban. Ita kuma desktop dama a cikin office ake samun ta ajiye akan tebur, ita ce desktop. An fahimta? A misali za mu iya cewa he works on a desktop. Yana aiki a desktop, ko kuma the desktop is in the office. Computer desktop ɗin tana cikin office. This desktop is very old. Wannan computer ta tsufa da yawa. Sai muna da laptop bag. Laptop bag ita ce jakan da ake sa laptop, an gani? So put in your laptop bag, ka sanya jakan laptop ɗinka. The laptop bag is heavy. Jakan laptop ɗin tana da nauyi. So heavy shine abu mai nauyi. Sai me? He lost his laptop bag. Ya jakan laptop ɗin shi ta ɓace. Sai kalma ta 53 muna da tablet. Tablet su ne ire-iren kwamfutan da su ba laptop ba kuma su ba waya ba. Su ake kira da tablet, kamar irin su iPad da muke da su na kamfanin iPad, an gane? Ga kuma tabs irin har irin wanda ake siya wa yara 'yan makaranta. So misali za mu iya cewa the child uses a tablet, yaron yana amfani da tablet. The tablet battery is low, tablet ɗin batirin tablet ɗin yayi, an gani, kalmar ita ce normal asalin tablet ta ƙwayan magani, an gane? Amma a fannin abin da ya shafi technology ita ce take nufin wannan wayar mai faɗi, an fahimta? So za mu iya cewa she read books on her tablet. She reads books on her tablet. Tana karanta littattafai a tablet ɗinta, an gani? Sai kalma ta 54 muna da charger cable, cable ɗin charger. Where is my charger cable? Ina cable ɗina na charger? Sai nan the charger cable is broken. Cable ɗin charger ya lalace. He bought a new charger cable. Ya siyo sabon cable na charger. Sai power bank.
Power bank mun riga mun sani, haka muke faɗan shi, an gane? Where is my power bank? Ina power bank ɗina? I carry a power bank. Ina ɗauke da power bank. Her power bank is full. Power bank ɗinta ya cika. Charge the power bank. Charge the power bank tonight. Ka caza power bank ɗin da daddare, an gani? Sai phone storage. Phone storage kuma shine menene? Storage na gurin storage na ajiye abubuwa a waya. My phone storage is full. Wayata ta cika da abubuwa. Clear phone storage regularly. Ka riƙa goge storage ɗin wayarka akai-akai. Sai phone storage limits my videos. Phone storage ne yake taƙaita bidiyoyi na, an gani? Sai kalma ta 57, muna da notification sound. Notification shine saƙonni, sound kuma shine sound ɗin da suke zuwa da shi. So the notification sound is loud. Sautin shigowar saƙonni yana da ƙara sosai. She changed her notification sound. Ta canja notification sound ɗinta. I turned off notification sounds. Na kashe ƙaran notification, an gani? So sai kuma settings. Settings shine saite-saite, mun riga mun san wannan ko? Go to settings, mutum ya shiga saite-saite. I changed the settings. Na canza settings, canje-canjen. Phone setting confused me. Tsare-tsaren waya, settings ɗin waya yana rikitar da ni. Sai mai update. Idan aka ce update shine mutum, kamar misali ka sai waya ne, in za a yi updating ɗinta kuma wasu sababbin tsare-tsare ne asalin kamfanin zai fito da su, sannan mutum sai ya yi updating ɗinta, sai ta shi ma wayar shi sai ta samu duk wannan tsare-tsaren, an gani? Misali kamar ce shi sa muka ce I need a system update, ina son in yi updating ɗin wayar, an gane? The update took one hour. Updating ɗin ya ɗauki awa ɗaya. She skipped the update. Ta tsallake update ɗin. Sai nan muna da bug. Bug shine irin kaman wani ɗan matsala, irin wasu ɗan abubuwa da waya take samu ko kwamfuta, an gane? Irin wani ɗan ƙalubale ɗan ƙarami wanda ya kamata a gyara, kamar website da sauransu. Duk masu aikin website suna jin sun san abin da ake cewa bug. The app has a bug. App ɗin yana da bug. Bug ɗin wani ɗan abu da haka da zai iya zama matsala, amma a lokacin ba lallai ya zama matsala ba, amma in ya taru ya taru nan gaba zai iya matsala, zai iya sa abu ya daina yin sauri ko ya riƙa maƙalewa, shine bug, an gane? They fixed the bug. Sun gyara bug ɗin. A bug closed my program. Bug ya rufe min program ɗina, an gane? Sai version. Version kuma shine menene? Version kaman me za mu ce menene da ake da abubuwan wayoyi suke zuwa da shi ko software ko wani abu yake da shi. Misali kamar a ce software ce, ina aiki da version 4. A ce a misali a ce asalin wacce kamfani ya fara ƙirƙira, abin da ya fara ƙirƙira ya saka wa duniya shine version 1. So ana nan ana nan sai version 2, sai mutum ya updating sai ta koma version 2, mutum ya updating ta koma version 2.5, shine version, an gane? So this is the latest version. Wannan shine version na ƙarshe. Which version do you use? Wane version kake aiki da shi? Sai nan the old version is slow. Gaskiya old version, asalin ta da tana da low, sai dai mutum ya yi downloading ɗin sabon version, an gani? Sai kalma ta 62, muna da me? Download link. Link ne da mutum zai taɓa yi downloading. Send me the download link. Ka turo min link ɗin da zan yi downloading ɗin, ko kuma the download link is broken. Download link ɗin downloading ɗin ya lalace. Sai they posted the download link. Sun yi posting ɗin link ɗin da mutum zai yi downloading, an gani? Sai kalma ta 63, muna da compressed file. Compressed file shine misali a ce file ne da yake da mugun nauyi. So idan aka yi compress ɗin shi yana rage nauyi. A wayoyinmu da yawa akwai guraren da suke idan mutum ya shiga cikin wani video ko wani abu, za a ga inda suke nuna compress. So shi compress yana nuna cewa menene? Mutum zai yi compress, zai tsuke wani abu sai ya rage nauyi, shine ma'anan compressed, an fahimta? So misali a nan gurin za mu iya cewa it is a compressed file. File ne wanda an yi compress ɗin shi, an rage mai nauyi. He extracted the compressed file. Ya tsakuro, extract shine cire wani abu daga cikin wani abu. So he extracted the compressed file. Ya cire compressed file ɗin. Compressed files save space. Su duk file ɗin da aka yi, duk wani bidiyon aka yi compress ɗin shi, so zai rage nauyi. Ba zai in da 1 gig ne zai koma maybe misali wani ma zai iya koma 500 gig, wani ma zai iya koma 200, an gani? Shine ma'anan compressed. Sai kalma ta 64, muna da folder path. So folder path kuma shine kamar irin abin da zai nuna maka inda folder za ta tafi, inda folder take a cikin kwamfuta misali, an fahimta? Misali da zan ce show me the folder path, means nuna min inda folder take. He forgot the folder path. Ya manta folder path ɗin. Copy the folder path for me.
Yi min copy ɗin folder path ɗin, an gani? So sai kalma ta 65, muna da screenshot tool. Screenshot tool shine abubuwan da ake yin screenshot da su. I use a screenshot tool. Ina yin amfani da screenshot tool. The screenshot tool is easy. Abin da ake yin screenshot ɗin yana da sauƙi. Try another screenshot tool. Ka gwada sabon hanyar, wata hanyar da ake yin screenshot ɗin, an gane? So tool shine yana nufin hanya ko yanda ake yin abu. Sai keyboard shortcut. Shortcut yana nufin shortcut da muke cewa yanke abu daga tsayi ya dawo mara tsayi, daga ai ta dogon abu ya dawo ɗan gajere. So shine shortcut. Keyboard shortcut, to a computer ko me akwai shortcut daban-daban da ake yi. A danna command S I saving, control S I saving da me irin irin wannan. So misali za mu ce learn keyboard shortcuts, ka koyi shortcuts na keyboard. This keyboard shortcut is useful. Wannan shortcut ɗin na keyboard yana da matuƙar muhimmanci. He used a keyboard shortcuts by mistake. Ya yi amfani da shortcut ɗin keyboard ɗin a cikin kuskure. Sai me? Muna da copy paste. Copy paste shine duk wani rubutu da yake wani guri a cikin abubuwa, mutum zai iya yin copy. In ka danna copy, in mutum ya je wani guri ya danne screen ɗin, in computer ce kuma in mutum ya yi right click yana taɓa, mutum zai ga gurin da aka sa paste. Mutum yana yin paste, shikenan wannan rubutun zai bayyana a can, an fahimta? Har hotuna ma. So don't just copy paste, kad kawai kai copy kai pasting, an gane? He copy pasted the text. Yayi copy yayi pasting ɗin text ɗin a wani guri. Copy paste saves time. Ka yi copy kawai ka je ka yi pasting ya fi a ce ga rubutun a nan mutum zai je ya ƙara yin typing ɗin shi, an fahimta? So shine copy paste. Sai scroll. Scroll kuma fa shine duk sanda mutum zai hau internet ya riƙa jan waya haka, ya riƙa tafiya da shi haka haka haka, ko a cikin TikTok mutum ya ta jan daga wannan bidiyon sai wannan, shi ake kira da scroll. Misali za mu iya cewa scroll down to see more, ka ja ƙasa ka ga wasu, ka ga ƙarin abubuwan. He scroll too fast, yana ta ja da sauri da sauri. He doesn't know how to scroll, bai san yadda zai ja abin ya gaba ba. An gane? Sai zoom in fa shine mutum ya zuƙo wani abu ya shigo. Akwai kuma zoom out, shine ma a ƙasa. Kalma ta 69 ita ce zoom in, mutum ya zuƙo wani abu yanda zai gan shi sosai. Zoom in on the picture, ka zuƙo hoton ya shigo ciki sosai. I zoomed in to read, na zuƙo domin in karanta. She zooms in during editing, ya zooming ɗin abin ya shigo da shi lokacin da yana editing. Sai me? Sai kalma ta 70 ita ce zoom out, shi kuma mutum daga zooming ɗin sai a tura shi baya. Zoom out a little, tura shi baya kaɗan. He zoomed out the map, ya tura map ɗin baya. Sai nan zoom out to see everything, ka tura baya domin ka ga komai a ciki. An fahimta? Sai microphone icon. Icon, duk sanda aka ji icon yana nufin wata alama. So microphone icon kuma yana nufin wata alama da take nuna microphone. An gane? Icon su ne irin wannan alamun abubuwan. So misali za mu iya cewa click the microphone icon, ka danna icon ɗin microphone ɗin. The microphone icon is red. Alamar microphone ɗin ja ce. The microphone icon disappear. Alamar microphone ɗin ta ɓace, an gani? Sai camera icon, shi ma dai icon ɗin ne, sai camera, an gane? Alamar camera. Tap the camera icon, ka taɓi gurin camera icon ɗin. The camera icon is at the top. A gurin kyamaran yana sama. I can't see the camera icon, bana ganin alaman kyamaran, an gane? Sai upload folder. In aka ce upload, download shine sauke abu, upload kuma shine ɗorawa, an gane? Kamar misali a ce posting ɗin bidiyo zan yi, sunan wannan uploading. In kuma zan yi downloading ɗin bidiyon shine download, an fahimta? So upload folder, a ɗora folder. Choose the upload folder, zaɓi folder da ake za ka yi uploading. The upload folder is empty, folder da zan ɗora ɗin babu komai a ciki. I create a new upload folder, na buɗe sabon folder da zan riƙa sa abubuwa, an fahimta? Sai file format. An sani file format akwai nau'i kala-kala, tun da irin na da da ake MP3, MP4, menene, an gane? So wannan shine to file folder, file format kenan, shine format nau'i nau'i da ake ajiye abu a cikin waya ko kwamfuta. Change the file format, ka canza file format ɗin, an gane? Maybe akwai 4K, akwai 2K, akwai 3K, da akwai wannan, an gane? Ma'auni ne da ake gane nauyin abu da girman shi da yanayin yadda zai yi akan me za a iya buɗewa. Kamar hotuna akwai irin su PNG, GPNG, PDF, ga su nan haka, an fahimta? So change the file format, ka canza format ɗin file ɗin, ko kuma nan this file format is not supported, wannan format ɗin, wannan tsarin da file ɗin yake da shi baya buɗuwa. Sai nan which file do you prefer? In dai aka ji file shine wani abu da za a ɗauke shi ake amfani da shi a cikin kwamfuta, kamar misali wani bidiyo da mutum zai ɗora ko hoto ko wani rubutu, sunan shi file, an fahimta? Sai nan auto save.
Auto daga automatic ne. Auto save kuma irin wani aiki da mutum yake ya riƙa saving da kanshi, abin ya riƙa saving da kanta kwamfutan, shine auto save. Misali, za mu iya cewa the document has auto save. Document ɗin yana da auto save, ba sai mutum ya je ya yi saving ɗin shi da kanshi ba. Auto save saved my work. Auto save ne yake ceton ayyukana. Turn on auto save in setting. Ka buɗe auto save a cikin setting. An fahimta? So waɗannan su ne kalmomin da suke da alaƙa da digital abubuwa da technology da kuma devices. An gani? A section D ɗin nan kuma abubuwan da za mu koya su ne ayyuka da ake a cikin gida da kuma abubuwan da muke yau da gobe, da abubuwa da suka shafi shara, dirje abu in za a wanke shi, da irin gurin ajiye rinse basin. Irin su misali muka ce household, house gida, household kuma duk wani abu da yake a cikin gida, hatta 'yan gidan za a iya cewa household member, means mutumin da yake a cikin gida. An gane? Za mu iya cewa household items means kayayyakin da ake aiki da su a cikin gida. So kalma ta 76 ita ce household. Our household is large. Gidanmu, faɗin gidanmu yana da girma. Household bills are high. Kuɗin da muke kashewa a gida yayi yawa. Kun gani, household bills ko? Sai household chores never end. Aikace-aikacen gida kwata-kwata ba sa ƙarewa. So chores shine aikace-aikacen gida. Sai kalma ta 77 muna da chore. Ita kanta chore ɗin shine aikace-aikace, wanke-wanke, shara, mopping shine, an gane? Misali, za mu iya cewa washing dishes is a chore. Wanke-wanken kwanuka shi ma aikin gida ne. Children should do some chores. Ya kamata yara su riƙa yin wasu aikace-aikacen gida ɗin. She finished her chores quickly. Ta gama aikace-aikacen ta da sauri. An gani? Sai kalma ta 78 muna da sweep, shara. Sweep the floor, please. A share tsakar gidan dan Allah. He swept the room. Ya share ɗakin. So in an riga an yi shara sai a ce swept. An gane? We sweep every morning. Muna yin shara kowace safiya. Sai kalma ta gaba muna da scrub. Scrub shine dirjewa, irin ai ta dirza abu, dirza abu har sai ya fita. An gane? Ko wani datti a guri ai ta dirjewa. So scrub the pot well. A wanke tukunyan, a dirje ta ta fita sosai. She scrubbed the tiles. Ta dirje tiles ɗin. An gane? Don't scrub too hard. Kar ka yi ta dirzawa da ƙarfi sosai. So scrub shine dirjewa. In an riga an dirje shi ne sai a ce scrubbed, a ƙara wata b ɗin sai a sa ed. Kamar da aka ce she scrubbed the tiles. Sai kalma ta 80 muna da rinse basin. Wannan hoton abin shi ake kira da rinse basin. An ga hoton shi? Shine rinse basin. Misali, put the plates in the rinse basin. A sa plate ɗin a cikin gurin wanke-wanke, rinse basin ɗin. An gane? Sai the rinse basin is full. Abun gurin wanke-wanken, sink ɗin a cike yake. Another wani sunan ma ana iya cewa gurin sink. An gane? Clean the rinse basin. A tsaftace rinse basin ɗin. Kalma ta gaba kuma muna da laundry. Kalma ta 81 ita ce wankin kaya. I did the laundry. Na yi wankin kaya. Laundry takes time. Wankin kaya yana ɗaukar lokaci. The laundry is on the line. Wankin kayan yana kan layi. An gane? Sai mai detergent powder shine nau'in garin sabulu irin su Omo, Clean. An gane? We need detergent powder. Muna buƙatar garin Clean ɗin, garin wanki, garin Omo. Sai he bought detergent powder. Ya siyo garin wanki, garin sabulu. Don't use too much detergent powder. Kar mutum ya aiki da garin sabulu da yawa. An gane? Sai me fabric softener. Fabric softener. Add fabric softener. A sa fabric softener. The fabric softener smells nice. Fabric softener ɗin ƙanshin shi da daɗi. She doesn't use fabric softener. Ba ta amfani da fabric softener. An gani? Sai spin cycle. Spin cycle kuma shine kamar washing machine akwai spin cycle, akwai normal kalmar spin tana nufin jujjuyawa, an gane? So idan misali mutum ya kunna washing machine ya fara jujjuya, shine spin cycle, an gane? Misali, za mu iya cewa the washing machine is on spin cycle. Washing machine ɗin, wani injin wankin yana spin cycle. Wait for the spin cycle to finish. Ka jira wannan spin cycle ɗin ya gama tukunna. Sai the spin cycle removes water. Spin cycle yana cire ruwa, an gane? Sai me clothesline. Clothesline shine igiyan shanya, ita ce clothesline. Misali, za mu iya cewa hang the clothes on the clothesline. A shanya kayan a igiyar hanya. Hang shine shanyewa, ratayewa, an gane? Sai the clothesline is outside. Igiyar shanyan tana waje. The clothesline broke. Igiyar shanyan ta tsinke. Sai peg. Peg kuma shine wannan abin da ake makala kayan, an gane? Shine peg. Use pegs for the clothes. A yi amfani da peg ɗin a jikin kayan. The wind blew the pegs away. Iska ta kwashe peg ɗin yayi wani wajen. We need more pegs. Muna buƙatan ƙarin pegs. An gani? Sai mai dust. Dust kuma shine ƙura. There is dust on the TV. Akwai ƙura akan TV. She dusted the shelves.
Ta karkaɗa ƙuran kan tebur, kan shelves ɗin kantan, an gane? Sai dust comes in from the window. Ƙura tana shigowa ne ta window, an gane? Sai shelf. Organize shelf shine shirya abubuwa akan shelf, an gane? Misali, help me organize the shelf. Taimaka min in shirya shelf ɗin. She organized the shelf by color. Tana shirya abubuwa akan shelf ɗin kala-kala daidai, in farare ne ta sa su guri ɗaya, jajaye guri ɗaya, an gane? Organize shine shiryawa. We need to organize the shelf again. Ya kamata mu ƙara shishshirya shelf ɗin. Sai me? Deep clean shine irin misali mu ce tsaftacewa ta gaske ɗin nan, irin kamar misali da muke cewa sanitation, kamar misali mu tsaftace ko'ina. So we did a deep clean, mun tsaftace ko'ina. The kitchen needs a deep clean. Kitchen ɗin yana buƙatar tsaftacewa ta musamman fa. Deep cleaning is tiring. Tsaftace irin wannan ko'ina da za a wannan ɗin fa yana da gajiyarwa. An gane? Kalma ta gaba kuma muna da dish rack. Dish rack shine wannan abin da ake zuwa a jejjera plate plate a ciki da cokula da menene, an fahimta? Sunan shi dish rack, ga hoton shi. Dish rack, an gani? Sai nan misali za mu iya cewa put the plates on the dish rack, a sanya plate ɗin a cikin dish rack. The dish rack is small, gurin sa plate plates ɗin yayi ƙarami. Water drips from the dish rack, ruwa yana ɗuɗɗugowa daga dish rack ɗin. Sai kalma ta 91 muna da trash bag. Trash bag shine abin zuba shara, kamar leda ta zuba shara ko jaka ko wani abu. Za mu iya cewa change the trash bag, a cire abin zuba sharan. Bag jaka, trash kuma shine sharan. So the trash bag is full. Abin zuba sharan ya cika. He forgot to buy trash bags. Ya manta ya siyo trash bag, ledan zuba shara, an gane? Sai trash can kuma shine abin zuba shara asalin, kamar wanda gwangwanin zuba shara ko wani abu na zuba shara, an gane? Misali za mu iya cewa throw it in the trash can, jefa shi cikin abin zuba shara. The trash can smells bad. Abin zuba shara nan fa yana wari, an gane? Smells bad means yana wari. Sai me? They clean the trash can, sun tsaftace trash can ɗin. Sai nan recycling bin. Recycling bin kuma shine wani irin abu da ake sawa, kamar misali a ce duk sanda da aka ji recycling, wani abu ne da an yi amfani da shi kuma za a sake dawo da shi a yi amfani da shi, an gane? So bin kuma shine abin zubawa, kamar misali a ce wani guri duk irin robobi muka yi amfani da su za mu sa a ciki, za a ƙara wankewa, a ƙara amfani da su, an gane? Misali, put bottles in the recycling bin, a zuba robobin a cikin recycling bin. Sai the recycling bin is outside, abin zuba robobin da za a sake amfani da su yana waje. Our office has a recycling bin. Office ɗin yana da recycling bin, an gani? Sai pantry. Pantry kuma misali kamar a cikin kitchen, gurin da ake ajiye kayayyaki ɗin nan haka, an fahimta? Ko a hatta a shago ma ana kiran wannan abin pantry, an gane? So misali za mu iya cewa the food is in the pantry. Abincin yana cikin pantry, an shirya shi a cikin pantry. Wannan shine hoton pantry, an gani? Sai misali za mu iya cewa our pantry is almost empty. Pantry ɗinmu kaman ba komai, shine muke cewa kanta fa, an gane? Sai me? She cleaned the pantry, ta tsaftace pantry ɗin. Sai storage room, ɗakin ajiye ajiye. The storage room is locked. Ɗakin ajiye ajiyen a kulle yake. We keep tools in the storage room. Muna ajiye kayayyaki. We keep shine muna ajiyewa, tools kayayyaki, in the storage room, a cikin ɗakin ajiye ajiye. The storage room is very dusty. Ɗakin ajiye ajiyen yayi datti da yawa, an gani? Sai me? Kalma ta 99 muna da doorstep, bakin ƙofa. He stood at the doorstep. Ya tsaya a bakin ƙofa. Clean the doorstep. A tsaftace bakin ƙofan. She left the packet at the doorstep. Ta ajiye kayan a bakin ƙofa. Sai doorbell, ƙararrawan jikin ƙofa kuma, an gane? The doorbell rang. Ƙararrawan bakin ƙofan ta buga. The doorbell is broken. Ƙararrawan bakin ƙofan ta karye. He pressed the doorbell twice. Ya danna ƙararrawan sau biyu. Name tag shine irin sunan da ake sawa na abu a jikin abu, an gane? Shine name tag, an gane? Put a name tag on your door. Ka sa suna a jikin ƙofarka. His bag has a name tag. Jakan shi tana da suna a manne a jiki. The name tag fell off. Sunan ya faɗi, alaman da aka sa abin ya faɗi. Sai nan spare key. Spare key daga spare, irin wanda wani abu sai a samu wani saboda in case idan ɗaya ya ɓata, an gane? So spare key, misali, keep a spare key, ka ajiye spare ɗin key ɗin. Sai nan she lost the spare key. Spare ɗin key ɗin ya. The spare key is with our neighbor. Ɗayan key ɗin yana gurin maƙocinmu, an gani? So wannan kenan. Yanzu sai section E.
A section E ɗin nan kuma abubuwan da za mu koya su ne shi kanshi kalmomin da ake amfani da su wajen koyan abubuwa a Turanci, wajen ƙirƙire-ƙirƙire da wajen aikace-aikace. Daga kalma ta 101 har zuwa kan kalma ta 150, abin da za mu koya kenan. Kalma ta 101, muna da kalmar project. Duk sanda aka ji an ce project, shine wani aiki da za a ce za a yi shi daga wani lokaci zuwa wani lokaci a aikace, shi ake kira da project. An gani? Misali, za mu iya cewa "I started a new project." Na fara sabon aiki. Gwamnati in za ta yi wani abu ko za ta gyara hanya, za a iya cewa wannan project. A makaranta aka baka aiki aka ce daga nan zuwa lokaci kaza ka gama, sunan shi project. Sannan a aiki kanka kuma in ka fara daga wani abu, kamar misali gidaje kake ginawa kana siyarwa, ka gama wancan ka fara sabon wani gine-ginen na estate din, za a iya cewa wannan project. An fahimta? So I started a new project. Na fara sabon aiki. The project is almost done. Aikin an kusan gama shi. Group projects need cooperation. Aikin da za a ce gaba ɗaya za a zo a yi shi kamar a makaranta kenan, so yana buƙatar haɗin kai. An gani? Sai deadline reminder. Deadline shine menene? Wa'adi. Daga nan zuwa lokaci ake son abu. So reminder kuma shine abin da zai riƙa tunatarwa. Misali, set a deadline reminder. Remind shine tunawa, reminder kuma abin da yake tunatarwa ko kuma mutumin da yake tunatarwa. An fahimta? Set a deadline reminder. Ka saita deadline reminder, abin da zai riƙa tuna maka adadin lokacin da wannan shine wa'adin abin. An fahimta? The deadline reminder popped up. Deadline reminder din sai ya bujiro min, kamar misali kamar a ce a waya ne, wani app ne ko wani wannan nasa, kawai da lokaci kawai sai ya ƙara shigo mini, ya saƙon ya zo notification. An fahimta? So I missed the deadline reminder. Ban sani ba lokacin da deadline reminder din yana tuna min. I missed, na rasa shi lokacin da yana tunarwa, bana na hankali na baya tare da shi. An fahimta? Sai kalma ta 103, muna da to do list. To do list shine menene? Mutum ya tsara wasu abubuwa da zai yi, shi ake kira da to do list. I made a to do list. Na tsara da abubuwan da zan yi, kamar misali a yau ko a wannan watan. An fahimta? Sai my to do list is long. List ɗin abubuwan da zan yi fa yana da tsayi. Sai nan, cross it off your to do list. Ka cire shi daga cikin to do list ɗinka. An gane? Sai nan menene? Sai priority task. A duk sanda aka ji an ce priority, means shine abin da aka fi mayar da hankali akan shi fiye da sauran. So misali muka ce priority task shine aikin da ya fi kamata mutum ya yi, shi ake kira da priority task. Misali kamar mu ce "This is my priority task." Wannan shine aikin da ya fi muhimmanci in yi. Finish the priority task first. Ka gama aikin da ya fi zama wajibi a farko. He forgot his priority task. Sai ya manta ma wannan aiki ya kamata. Forgot shine manta ko? He forgot his priority task. Ya manta aikin da ya fi zama masa wajibi. Sai kalma ta 105, muna da side project. Project normal mun ce aiki ko? Idan aka ce side project, shine aikin da mutum zai kara shi a gefe. An gane? Misali mu ce "English is my side project." Turanci shine abin side project ina, abin da na kara shi da ayyuka na, irin ga aikin da nake amma wannan a gefe shi ma ina yin shi, amma dai ban fi bashi muhimmanci kamar yadda nake ba wannan ba. An gane? Her side project became a business. Project aikinta na gefe sai ya zama kasuwanci. He works on a side project at night. Akwai abin da yake aiki da daddare akan shi kuma. An fahimta? Sai kalma ta 106, muna da notebook. Notebook kuma shine littafin da mutum zai riƙa rubutu kawai, shine notebook. Write it in your notebook. Ka rubuta a cikin littafin rubutunka. My notebook is full. Littafin rubutu na cika. She bought a new notebook. Ta sai sabon littafin rubutu. Sai kalma ta 107, muna da sticky notes. Sticky notes shine note ɗin wani rubutu da mutum zai riƙa ya riƙa manne shi a wani guri, shine sticky note. An gane? Daga kalmar stick, abu ya manne da wani. Shine in aka ce sticky, abin da yake mannuwa da wani kuma. An fahimta? Put a sticky note on your laptop. Sannan sticky notes help me remember. Kamar misali a ce ga misalin sticky note, an gan shi? Wannan shine misalin sticky note. He wrote a word on a sticky note. Ya rubuta kalman wani abu, kalman a jikin sticky note. Sai highlighter. Highlighter kuma shine idan mutum ya rubutu, kamar misali yanzu wannan line, kun ga nan gashi na yi highlighting din shi, wannan kalmar sai ku ga ta fita daban, na dan sa wani abu yellow a kai, shine highlighter. So highlighter, abin da yake wannan abin sunan shi highlighter. Akwai a zahiri, wannan abar ita ce highlighter.
Kalma ta 110 kuma muna da audiobook. Idan aka ji an ce audiobook, ana nufin menene? Audiobook shine duk littafin da za a mai da shi audio mutum ya riƙa saurara, wanda musamman ana yin amfani da shi ne wajen irin domin irin waɗanda in suna son su karanta littattafai kuma suna wani aiki wanda sai dai za su iya sauraron littafin. An fahimta? Listen to an audiobook. Ina sauraron audiobook. Audiobooks help busy people. Kun gani?
Audiobooks, littattafai wanda ake iya sauraron su da kunne, suna taimakawa mutanen da aiki yake musu yawa. She prefers audiobooks to music. Ta fi son audiobook a madadin music, an gani? Sai kalma ta gaba muna da subtitle. In aka ce subtitle, shine ire-iren fina-finan da idan mutum yana kalla za a ga rubutu yana fita a ƙasa, ana faɗan magana, magana na fita, wannan shi ake kira da subtitle. Misali, za mu iya cewa "Turn on English subtitle." A kunna English subtitles, tunda ana iya kunna, ana iya rufe, an fahimta? Subtitles help understanding. Shi subtitles, wannan rubutun da ana magana yana fita, yana taimakawa wajen mutum ya fahimci me ake faɗa a bidiyo. I read the subtitles quickly. Ina karanta subtitles ɗin da sauri, an gani? Kalma ta gaba muna da me? Study buddy. In aka ce buddy a Turanci, yana nufin aboki. So study buddy means abokin yin karatu, wanda kuke yin karatu tare, an fahimta? She is my study buddy. Ita abokiyar yin karatu na ce. Study buddies remind you to learn. Abokan yin karatu suna tunatar da kai ka koyi wani abu. Study buddies, buddies to da yawa kenan, an fahimta? We became study buddies last year. Shekaran da ta wuce muka zama abokai da muke yin karatu tare. Kalma ta gaba kuma muna da thumbnail. Idan aka ji an ce thumbnail, thumb shine yatsa, tafin yatsan mutum shine thumb, an gane? So thumbnail kuma a wajen yin bidiyoyi ne, kamar misali a bidiyon YouTube, wannan abin da za a ga wata poster da za ta faɗa mutum wannan bidiyon akan me kaza yake, waye kaza kaza, wannan shi ake kira da thumbnail. Duk wanda suke ƙirƙiran bidiyoyi za su san me thumbnail, an gane? I worked on the thumbnail design. Na yi aiki a thumbnail design ɗin, an gane? Sai me? Thumbnail design affects clicks. Shi design ɗin thumbnail shi yake ba mutane daman su danna su kalla bidiyon ko kuma, so clicks shine dannawa, an gane? Sai me? She changed the thumbnail design. Ta canza thumbnail design ɗin, an gane? Kalma ta gaba muna da certificate. Idan aka ce certificate, shine wata shaida da ake ba mutum bayan ya kammala wani abu ko karatu, musamman bayan ya kammala karatu, an fahimta? I got a certificate. Na samu certificate. The certificate has my name. Certificate ɗin akwai sunana a kai. She printed her certificate. Ta yi printing ɗin certificate ɗinta, an gane? Sai abu na gaba muna da portfolio. Portfolio kuma shine mutum, kamar misali a ce ni wani aiki ne, a ce misali kamar ni videographer ne, aikin bidiyo nake yi, so sai in tattara duk wani irin sample sample, misalan irin ayyukan da na yi da tsare-tsare na da kuma in tattara shi a guri ɗaya, wannan shi ake kira da portfolio. Idan ina da website ma zan iya ƙirƙira, sai a ɗora min komai a kai, kun ga nan ma sunan shi portfolio, an fahimta? So make a portfolio of your work. Ka tsara portfolio na aikin ka, min tsare-tsaren yadda kake gudanar da aikin da misalan irin aikace-aikacen da mutum ya yi gaba ɗaya, an gane? His portfolio is impressive. Tsarin aikin shi yana da burgewa. Portfolio helps in job interviews. So portfolio yana taimakawa a wajen interview na neman aiki, an fahimta? Yanzu kuma kalmomin da za mu koya a wannan gaban Turanci ne wanda ya shafi harkan office gaba ɗaya. Wancan ma dai suna da alaƙa da office, amma wannan shi ya shafi work, office and professional life. Wannan abu guda ukun ya shafa. Misali, idan muka ce office desk, shine desk, tebura na cikin office da ake yi. My office desk is small. Tebur ɗin office ɗina ƙarami ne. I keep my laptop on the office desk. Ina ajiye laptop ɗina akan office desk. The office desk is near the window. Office desk ɗin yana kusa da window. Sai kalma ta gaba muna da swivel chair. Swivel chair. He sat on a swivel chair. Ya zauna akan swivel chair. So swivel chair ita ce kujera mai jujjuyawa, an gane? Kamar irin wacce nake kai, kujera mai taya da mai jujjuyawa dai kawai irin ta office, an gane? Ita ce swivel chair. So he sat on a swivel chair. Ya zauna akan kujera mai jujjuyawa. The swivel chair turns easily. Kujera mai juyawa tana juyawa cikin sauƙi. My swivel chair is broken. Kujera ta ta karye, an fahimta? Kalma ta gaba muna da workstation. Idan aka ce workstation, shine wani tsarin abu a cikin office wanda yake ko in ce wani tsarin tebur da yake haɗa abubuwa da yawa a guri ɗaya, wannan shine workstation. Kamar misali a cikin office, a cikin gurin aiki, ai za ku ga kowa, misali wasu za ku ga kowa da office ɗin shi, ko da ba office office ba ne, za ku ga kowa akwai irin ɗan wani guri da aka killace mai, aka sa komai nashi a gurin, wannan shi ake kira da workstation. So akwai nau'in furniture ma, wani nau'in tebur na office ma wanda ake kiran shi da workstation, an fahimta? Tunda ya haɗa da komai, duk inda mutum zai ajiye wani tarkace da yake aiki da su a office akwai. So shine workstation. Misali, zamu iya cewa "This is my workstation." Wannan shine workstation ɗina. Each staff has a workstation. Kowanne daga cikin staff Ma'aikata a guri su ne staff. Ma'aikatan gurin yana da workstation. His workstation is very clean. Gurin aikin shi yana da matuƙar kyau. An fahimta? Sai kalma ta gaba muna da badge. In aka ce badge, shine duk wata alama da mutum zai manna a riga ko a wani guri ko zai riƙe da za ta nuna cewa shi ɗan wannan gurin ne, ko identity yana da alaƙa da wannan gurin, ita ce badge. Shi yasa a makaranta muke samun school badge, shine badge na makaranta da yake nuna cewa wannan uniform ɗin. In mutum ya ɗinka uniform, ai ba lallai ya zama na makarantar ba, amma yana sa badge na makaranta, shine zai nuna cewa makarantar ne. So shine badge. So staff must wear a badge. Ma'aikatan gurin dole su riƙa sa badge. I forgot a badge at home. Na manta badge a gida. The security checked my badge. Ma'aikatan gurin sun duba badge ɗina. An fahimta? Sai me kalma ta gaba muna da attendance. Attendance a office ko a makaranta ko wani guri, idan aka ji an ce attendance, shine menene? Shine wani list da za a riƙa ɗauka na duk waɗanda suka zo, lokacin da ka zo da lokacin da mutum ya fita. Wannan shi ake kira da attendance. An fahimta? Shine halartan guri za a domin a gane mutum ya zo ko bai zo ba. So misali za mu ce attendance is important. Attendance yana da matuƙar muhimmanci. The manager checked attendance. Manajan ya bincika attendance, irin list ɗin wanda suka zo. An gane? Poor attendance can lose your job. Zuwa guri a makare zai iya sawa mutum ya rasa aikin shi gaba ɗaya. Sai kalma ta gaba muna da responsibilities. Idan aka ji a kalma an ce responsibilities, kawai yana nufin ɗawainiya, mai mutum yake yi, wa yake kula da shi, menene shi ake kira da responsibilities. An gane? I have many responsibilities. Ina da ɗawainiya da yawa. Responsibilities grow with promotion. Ɗawainiya tana ƙaruwa ne da ƙarin girma, means kana mutum daga ya samu ƙarin girma sai ɗawainiyar shi ta ƙaru nan ma. She handles her responsibilities well. Tana sarrafa ɗawainiyar da take yanda ya kamata. An gane? So responsibilities yana nufin ɗawainiya. Sai me? Sai supervisor. Kalma ta gaba muna da supervisor. Supervisor shine me? Mutumin da yake kula da aikace-aikace shine supervisor, wanda zai riƙa kula da waɗanda suke aiki a ƙasan shi. Wasu ne suke aiki, shi kuma sai aka sa shi ya riƙa kula da yanda ake aikin da kuma tsarin tafiyan aikin su, shine supervisor. I spoke to my supervisor. Na yi magana da supervisor ɗina, mai kula da aiki na. An fahimta? Sai nan the supervisor checked our work. Mai kula da aikin ya duba ayyukanmu. Ask your supervisor for help. Ka tambayi supervisor ɗin taimako, ka tambaye shi ya taimaka ma. An fahimta? Sai me? Sai colleague. Idan aka ji colleague, ko a makaranta ko a gurin aiki, abokin aiki ko abokin karatu shi ake kira da colleague. An gani? He is my colleague. Shi abokin aiki na ne. Colleagues should support each other. Ya kamata abokan aiki su riƙa taimakawa junansu. She had lunch with her colleagues. Ta ci abinci tare da colleagues ɗinta, abokan aikinta. An fahimta? Kalma ta gaba muna da HR officer. Muka ce HR officer shine human resource officer. Shine a gurin aiki, a masana'antu ko gurin ofisoshi, wanda yake kula da sabgogin mutanen da suke gurin. An fahimta? So the HR officer called me. Human resource officer ya kira ni. An gani? So shine HR, human resource officer. Sai kuma kalma ta gaba, sentence na gaba muna ask the HR officer about leave. Ka tambayi HR officer ɗin akan lokacin tashi ko kuma akan tafiya, akan barin gurin. Sai mai? The HR officer sent an email. HR officer ya turo email. Sai kalma ta gaba muna da payroll. Idan aka ji payroll a gurin aiki, tsarin biyan albashi a guri shine payroll. An fahimta? So misali, payroll is late this month. Biyan albashi ya zo a makare wannan watan. The payroll team is busy. Masu payroll, masu biyan, team ɗin da yake kula da biyan albashi yana aiki. Payroll handles staff salaries, shine tsarin kula da albashin duk ma'aikata. An fahimta? Sai me? Kalma ta gaba muna da promotion path, shine ƙarin girma. This job has a promotion path. Wannan aikin yana da tsarin ƙarin girma. An gane? Means kamar yana da hanyoyin da ake bi a samu ƙarin girma. He asked about the promotion path. Ya tambaya akan tsarin da ake samun ƙarin girma a gurin. A clear promotion path motivates staff. Tsarin ƙarin girma a gurin aiki yana ƙarfafa gwiwan ma'aikata. An gane? Sai kalma ta gaba muna da dismissal. Dismissal shine koran mutum daga gurin aiki. Dismissal is the last step. Kora daga gurin aikin shine abu na ƙarshe nan. They fear dismissal. Suna tsoron kora daga gurin aiki. Dismissal happened after many warnings. Ita kora daga gurin aiki tana faruwa ne bayan an yi gargaɗi, an ƙara, an yi gargaɗi, an ƙara, sannan kora daga gurin aiki take faruwa. An gane?
Yanzu kuma a wannan gaɓan za mu koyi duk wasu kalmomi ne da suke da alaƙa da kuɗi, tattalin arziki da kuma al'umman guri. An fahimta? Misali, abu na farko da muke da shi a nan guri shine muna da kalmar inflation. Inflation tana nufin hauhawan farashi, ita ce inflation. An gane? Misali, za mu iya cewa inflation makes prices go up. Hauhawan farashi yakan sa farashi yayi sama. An gane? Sai people suffer during high inflation. Mutane suna shan wahala, suffer shan wahala, during high inflation, a lokacin da ake samun hauhawan farashi sosai. Inflation reduces the power of money. Shi hauhawan farashi yana rage darajar kuɗi. Sai mai kalma ta gaba, muna da cost of living. Cost of living shine tsadar rayuwa. An gane? Cost of living, tsadar rayuwa. The cost of living is rising. Tsadar rayuwa tana ƙara hauhawa. Rising shine ɗagawa abu yayi sama. Big cities have high cost of living. Su manyan birane an fi samun tsadar rayuwa. Many families struggle with cost of living. Ahali da yawa suna fama da tsadar rayuwa. An gane? Sai me kalma ta gaba, muna da minimum wage. Minimum wage shine ƙarancin albashi, irin adadin abin da ya kamata a ce ƙasan abin da ya kamata ma'aikaci ya ɗauka shine minimum wage. Many workers live on minimum wage. Mafi yawan ma'aikata suna rayuwa ne akan mafi ƙarancin albashi. An fahimta? They want a higher minimum wage. Suna buƙatar a ƙara a ce mafi ƙarancin albashi. Misali, kamar kwanakin baya da yake 40,000 da wani abu, yanzu aka ce a gwamnatance ƙarancin albashi ba wanda zai riƙa ɗaukan albashi ƙasa da 70,000, sai dai daga 70,000 abin da ya sama. An fahimta? So sai me? Minimum wage is different in each country. Shi ƙarancin albashi yana da bambanci a kowace ƙasa. An gane? Sai me? A na gaba muna da saving account. Saving account shine saving account ɗin da mutum yake buɗewa domin saving da sabgogin shi na yau da gobe. An gane? I opened a savings account. Na buɗe savings account. The savings account has small interest. Shi saving account yana da kuɗin ruwa ɗan kaɗan, ba shi da kuɗin ruwa kamar current account. An gane? Keep emergency money in a savings account. Kuɗin da za a buƙace shi, emergency money, a ajiye shi a saving account. An fahimta? So saving account kenan. Sai mai current account. Current account shi kuma mafi yawa shi account ne wanda ake da na business, na kasuwanci, da kuma account na ma'aikatan gwamnati, duk mafi yawa current account ne. An gane? Business account ma current ne. So amma dai ba kowane current account bane kuma business account. An fahimta? So current account, my salary goes into my current account. Albashina yana tafiya cikin current account ɗina. The current account has more movement. Shi current account yana da movement, ya fi samun motsi da yawa. He changed his current account. Ya canza current account ɗin shi. Sai emergency fund. Idan aka ce emergency fund, shine wani kuɗi da mutum yake ajiye shi a gefe saboda gudun ko ta kwana, shine emergency fund. Dama kalmar emergency tana nufin taimakon gaggawa, wani abu da zai zo kwatsam ba a shirya masa ba. So everyone needs an emergency fund. Kowa yana buƙatar kuɗin da zai ware shi a gefe saboda in gudun ko ta kwana. His emergency fund saved him. Kuɗin da yake warewa na emergency ya taimake shi. Start a small emergency fund today. Ka fara yin emergency fund ɗan ƙarami yau. An fahimta? Sai mai daily budget. Daily budget shine mutum ya tsara adadin kuɗin da zai kashe a rana, shine ake kira da daily budget. Misali, za mu iya cewa set a daily budget. Ka saita daily budget. I broke my daily budget. Na rusa tsarin abin da zan kashe a yau. Daily budget help control spending. Shi tsara adadin kuɗin da mutum zai kashe a rana yana taimakawa wajen mutum ya sarrafa kuɗaɗen da yake kashewa. An fahimta? Sai expense tracker. Expense tracker shine wani tsari da zai nuna wa mutum abubuwan da yake kashewa da ɗawainiyoyin da suke kan shi. An gane? In aka ji an ce expense, shine ɗawainiya ta yau da gobe. So I use an expense tracker. Ina yin amfani da expense tracker. The expense tracker shows where money goes. Shi expense tracker shine zai baka dama ka san ina kuɗinka yake tafiya. Sai expense trackers are painful but useful. Shi mutum ya tsara ya ce duk wani kuɗi da yake kashewa zai riƙa bincika shi ya ga ina yake tafiya, yana da ɓacin rai, amma kuma but useful, amma yana da amfani. In aka ce abu painful ne, ana nufin wani abu mai ciwo. Haka kuma in aka ce useful, wani abu mai amfani. An fahimta? Sai kalma ta gaba, muna da overspending. Overspending shine kashe kuɗi da yawa. An gane? Overspending leads to debt. Shi kashe kuɗi da yawa yana sa mutum ya faɗa bashi.
She regrets, tana nadamar, her overspending, yanda take kashe kuɗi da yawa. Stop overspending on small things. Ka daina kashe kuɗi da yawa akan ƙananan ƙananan abubuwa. An fahimta? Sai kalma ta gaba muna da debt. Debt wannan ga B amma ba a furta B ɗin, sai dai a ce debt, shine bashi. He is in debt. Ana bin shi bashi. Idan za a ce ana bin mutum bashi, to cewa ake he is in debt. Ana bin shi bashi ko ya faɗa cikin bashi. Debt creates stress. Shi bashi yana ƙirƙiran damuwa. Stress ita ce damuwa. Try to reduce your debt. Ka yi ƙoƙari ka rage bashi. An gane? Ka rage bashin da yake kanka. Sai me? Interest rate. Interest rate kuma yana nufin menene? Wannan kuɗin ruwa shine interest rate, adadin kuɗin ruwan da za a riƙa ba wa mutum idan ya ajiye kuɗi. So misali za mu iya cewa the interest rate is high, adadin kuɗin ruwan yayi yawa. Check the interest rate before borrowing. Ka duba adadin kuɗin ruwan da za ka riƙa biya kafin ka ari kuɗi. Sai me? Interest rates can change. Shi adadin kuɗin ruwan zai iya canzawa a wani lokacin. An fahimta? Kalma ta gaba muna da me? Installment. Installment shine menene? Biyan kuɗi da kaɗan kaɗan. I pay in monthly installments. Ina biyan kuɗi da kaɗan kaɗan duk wata. The installment is not big. Adadin biyan kuɗi da kaɗan kaɗan ɗin, adadin da zai riƙa biya da kaɗan kaɗan ba shi da yawa sosai. An fahimta? Sai me? He missed one installment. Ya tsallake guda ɗaya bai biya ba. Irin kana biyan da kaɗan kaɗan sai ka tsallake ɗaya, shine installments. An fahimta? Sai me? Sai borrowing limit. Borrowing limit shine menene? Sai shine adadin abin da mutum zai iya ara. You reached your borrowing limit. Ka je gejin adadin abin da zaka iya ara. So limit shine dama yana nufin iyaka, borrowing kuma aro. The bank set a borrowing limit. Bankin ya tsara adadin abin da mutum zai iya ara. Don't go above your borrowing limit. Kar ka tsallake adadin kuɗin da zaka iya ara. An fahimta? Sai kalma ta gaba muna da financial stress. Financial stress, financial, duk sanda aka ji an ce financial, wani abu ne da yake da alaƙa da kuɗi. So stress kuma fa shine damuwa. So financial stress shine damuwa da mutum yakan shiga saboda sabgogin kuɗi na yau da gobe ko wannan tattalin arzikin shi. Misali za mu iya cewa financial stress affects health. Shi matsala ta sabgan kuɗi affects, tana shafar health, lafiya. An gane? Many families live with financial stress. Ahali da yawa suna rayuwa cikin matsalar kuɗi. Sai me? He is under financial stress. Yana cikin matsalolin kuɗi. An fahimta? Matsala ta kuɗi. Sai me? Sai kalma ta gaba muna da charity. Charity shine menene? Sadaka, kamar irin gidauniya da ake buɗewa ta tallafa wasu, shine ma'anan charity. An gane? So kuɗin tallafawa, sadaka ita ce charity, ko mu ce taimako na kuɗi na wani abu shine. He gives to charity, yana ba da sadaka. Charity events help the poor. A abubuwa irin na gidauniyan sadaka da ake bayarwa tana taimakawa talakawa. Charity should be regular. Ita sadaka irin wannan ya kamata ta zama wani abu ne da za a riƙa yin shi akai-akai. Sai kalma ta gaba muna da donation, tallafawa, donation. Za ku riƙa ji sau da yawa ana cewa muna buƙatar ɗan ƙaramin donation, muna buƙatar ka ɗan ba mu wani ɗan tallafi kaɗan. An gane? Shine donation. So misali za mu iya cewa she made a donation, ta ba da sadaka. Shi ma donation yana nufin sadaka ne, an gane? Ko mu ce gudunmawa. Small donations can change lives. Gudunmawa ‘yar ƙarama za ta iya canza rayuwar mutane daban-daban. They collected donations online. Sun karɓa donations a online, tallafin a online. An fahimta? Sai mai fundraiser. Fund yana nufin kuɗi. Riser, sorry, fundraiser. Wannan fund yana nufin kuɗi. Raiser kuma yana nufin ɗago wani abu wanda da babu shi a samar da shi har yayi sama. An fahimta? So in aka ce fundraiser, shine wanda suke samar da kuɗin da za a yi aiki da shi a wata masana'anta ko wani kamfani ko wata ƙungiya. An fahimta? Misali za mu iya cewa we organized a fundraiser. Mun tsara yanda za a tara kuɗin. An fahimta? Sai nan the fundraiser was successful. Tsarin tara kuɗin fa an yi nasara a ciki. Many people came to the fundraiser. Mutane da yawa sun zo gun tara kuɗin. An fahimta? Sai me? Sai kalma ta gaba muna da sponsorship. Idan aka ji an ce sponsor, shine ɗaukan nauyin wani abu. So sponsorship shine ɗaukan nauyin yin wani abu. The event needs sponsorship. Taron yana buƙatar wanda za su ɗau nauyin shi. They found a sponsorship from a bank. Sun samu banki zai ɗauki nauyin abin. An fahimta? Sponsorship helps reduce cost. Su masu ɗaukan nauyi, ɗaukan nauyin abu yana rage adadin kuɗin da za a iya kashewa. An gane? So duk sanda aka ji cost, cost yana nufin Kashe wani kuɗi, ai adadin kuɗin da za a kashe domin a samar da wani abu shine cost. Misali yanzu da a ce zan zo zan ƙirƙiri mota, sai na ce, "How much does it cost to create a car, to make a car? How much does it cost to make a car?" Nawa za a iya kashewa domin a haɗa mota? An fahimta? So wannan shine cost. Sai kalma ta gaba muna da volunteer. Volunteer shine mutumin da zai yi aiki ba dan a biya shi ba, shine volunteer, an gane? She works as a volunteer. Ta yi aiki a matsayin volunteer wacce ba ta buƙatar kowane kuɗi. Volunteers don't get money. Su volunteers ba sa samun kuɗi. Many volunteers join the program. Mutane da yawa sun volunteers sun shiga cikin aikin. Join the program, sun shiga cikin aikin, an gane? Sai kalma ta gaba muna da non-profit. Non-profit su ne ƙungiyoyin da ake samu ba don a samu kuɗi ba, domin tallafawa jama'a ake samun irin wannan ƙungiyoyin, su ake kira da non-profit. It is a non-profit group. Shi group ne, taron mutane ne wanda ba wai don samun kuɗi ba, domin tallafawa ne. Non-profits focus on mission. Su ƙungiyoyin non-profit suna mai da hankali akan burinsu. Misali a ce yanzu non-profit aka samu, wata ƙungiya aka samu a nan a Kano, ta ce za ta yaƙi rashin karatu na ƙananun yara. So su za su yi ta neman kuɗin, ko kuɗin suka nema a cikin nan za su shigar da shi, su inda suka sadaukar da kansu kenan. So wannan shine mission ɗinsu. So focus on mission, suna mai da hankali akan abin da suke so su cimma ne. She works for a non-profit. Tana aiki da non-profit ne, an gane? Sai kalma ta gaba muna da regulations. Idan aka ji an ce regulation, yana nufin dokoki. There is a new regulation, akwai sabuwar doka. Regulations protect people, dokoki su suke kare mutane. He broke the regulation, ya karya doka, an gane? So regulation yana nufin doka. Sai license. License kuma shine duk wata dama da za a ba wa mutum domin yayi wani abu ko ya gudanar da wani abu, shine license. You need a license to drive. Kana buƙatar license domin kai tuƙi. His license expired. Lasisin shi yayi expire. She showed her license to the officer. Ta nuna wa officer lasisinta. An gane? Sai permit. Permit shi ma kusan ɗaya yake da license. Kamar misali a ce wani gini zamu ko wani wannan kasuwanci zamu ko wani abu, sai muka karɓo permit, shine wannan permit ɗin ya bamu damar mu gudanar da wannan. So they applied for a building permit. Yawwa, kun gani? They applied, sun nemi, for a building permit, permission, wannan izinin yin gini, an gane? So shine permit. No permit, no project. In dai ba a bada dama ba, so babu aiki. The permit took months. Samun daman yana ɗaukan watanni. Oh sorry, samun damar ya ɗauki watanni kafin a samu, an fahimta? Sai kalma ta gaba muna da fine. Fine shine menene? Me fine? Irin in mutum ya laifi, yawwa, tara. Fine shine tara, wani kuɗi da za a yanke wa mutum saboda ya yi wani laifi, an fahimta? Shine tara, penalty kenan, tara. He got a parking ticket. Ah, wai ba wannan ba. He paid a fine for speeding. Ya biya tara saboda ya yi tuƙi fiye da, ya yi gudu fiye da yadda ya kamata. Fines stop bad behavior. Ita tara tana hana munanan halayya. The fine was very high. Gaskiya taran ta yi yawa sosai. Ticket. Sai kuma muna da ticket. He got a parking ticket. Ya samu parking ticket, ticket ɗin parking. Sai mai parking tickets are expensive. Tikitin yin parking yana da tsada. She argued about the ticket. Ta yi musu dangane da ticket ɗin. So kalmar argue shine musu. Sai kalma ta gaba muna da census. Idan muka ce census kuma shine ƙidaya da ake lissafa adadin mutane, an fahimta? The government did a census. The government did a census. Gwamnati ta yi ƙidaya. A census counts people. Shi ƙidaya shine ake ƙirga mutane. Census data guides planning. Adadin ƙidaya ta mutane shine yake sawa a san kalan tsarin da za a yi a ƙasa, shine planning. An fahimta? Sai kalma ta gaba muna da inequality. Inequality shine rashin daidaito. Inequality, ah sorry, kalma ta gaba muna da statistics. Statistics shine menene? Statistic lissafi ne, an gane, wanda ake gano daga yanda abu ya fara da kuma yanda yake tafiya, an gane? Wannan lissafin kanshi shine statistic.
Misali, za mu iya cewa statistics show the trend. Shi statistics shi yake nuna me yake tashi a yanzu. We looked at crime statistics. Mun duba adadin crime, su ne laifuka. So we look at crimes statistic. Mun duba adadin laifukan da yanda suke karuwa ko raguwa. An fahimta? He studies statistics at university. So statistic, akwai course, akwai darasi musamman da ake karanta a jami'a wanda yake da suna statistic, wanda mutum zai je ya karance shi duk tsawon rayuwar karatun shi na jami'a, statistics. An fahimta? So he studied statistics at university. Ya karanci statistics a jami'a. Sai kalma ta gaba, muna da inequality. Inequality shine mai rashin samun daidaito tsakanin wannan da wannan. Misali, a ce a guri ne sai wani yana sama, wani yana ƙasa, wani in ya laifi ba za a hukunta shi ba, wani kuma daga yayi laifi za a hukunta shi. Wannan shi ake kira da inequality. Misali, za mu iya cewa inequality is a big problem. Rashin samun daidaito ba ƙaramin matsala ba ce. They spoke about income inequality. Sai magana akan adadin kuɗin da ake samu, yanayin rashin daidaito a ciki. Education can reduce inequality. Shi ilimi yana rage samun rashin daidaito a cikin jama'a. Sai kalma ta gaba, muna da opportunity. Opportunity yana nufin menene? Dama. Mun yi shi ma a baya. English gives more opportunity. Shi Turanci yana ba da ƙarin damammaki a rayuwa. Many people don't get opportunity. Ba ko mutane da yawa ba sa samun dama. He is ready for any opportunity. A shirye yake duk wata dama ta zo zai karɓa. Sai kalma ta gaba, muna da privilege. Privilege. Privilege shine menene? Education shine privilege, shine, ya za mu fassara privilege? Irin mutum dai ya samu damar yin wani abu da rayuwar shi za ta inganta, an gane? Ko kuma a fifita mutum a wani guri, ko kuma mutum ya samu wata ɗaukaka a wani guri, shine privilege. An fahimta? Misali, education is a privilege. Shi ilimi martaba ce. Yawwa, privilege martaba, an gane? Education is a privilege. Shi ilimi martaba ce. He understands his privilege. Ya fahimci martaban da yake da shi. Some people deny their privilege. Wasu mutanen suna durƙufar da darajansu, an fahimta? Sai abu na gaba, muna da economic crisis. Economic crisis shine rikici da akan shiga saboda tattalin arziki. The country faces an economic crisis. Ƙasan tana fuskantan, sorry, in aka ce economic crisis shine irin rashin zama, a ce tattalin arziki ne ya faɗi, ya hau, ya ƙasa, ya sauka, ya yi menene, wannan shi ake kira economic crisis, an gane wannan? So misali, the country faces an economic crisis. Ita ƙasan tana fama da matsalan tattalin arziki. So matsalan tattalin arziki ita ce economic crisis. Economic crisis hurt the poor. Shi matsalan tattalin arziki talakawa take cutarwa. Many lost jobs in the economic crisis. Mutane da yawa suna rasa aiki idan akwai matsalan tattalin arziki. An fahimta? So yanzu kuma wannan kalmomin da za mu koya kalmomi ne da suke da alaƙa da culture, al'ada, media, social, tsarin yaɗa labarai, wannan yaɗa labarai da sauransu shine media. Sai me? Belief systems, da kuma tsarin yin imani, ko mu ce yarda da wani abu, shine belief system. An fahimta? So misali, a nan gurin kalma ta farko muna da tradition. Idan aka ce tradition, yana nufin al'ada, ita ce tradition. This is our family tradition. Wannan ita ce al'adar ahalinmu. Traditions change slowly. Ita al'ada tana canzawa ne a hankali. We respect good traditions. Muna girmama al'ada ta gari mai kyau wacce bata da matsala. An fahimta? Sai custom. In aka ji kalmar custom, ita ma tana nufin al'ada. Ɗaya take da tradition, an fahimta? Duk da ita custom na kusan gaba ɗaya, ita al'ada ta guri gaba ɗaya ita ce custom, an fahimta? Tradition ɗin ma haka ne. So it's their local custom. Wannan shine al'adansu ta gurinsu, ta muhallinsu. In aka ji local, yana nufin abin da yake da alaƙa da ba wannan ba na wasu al'umman daban ba, naku ne na karan kanku. So it is their local custom, tsarin al'adansu ne haka. Customs are different everywhere. Ita al'ada, al'adu suna da bambanci a ko ina mutum ya samu kanshi. Learn the customs before you visit. Ka koyi al'adan mutanen, tsarin rayuwarsu kafin ka ziyarce su. An fahimta? So custom Shine wannan. Shi yasa muke jin ana cewa hukumar custom ko? Ita hukumar custom hukuma ce wacce take kula da abubuwan da ya kamata a ce a gida suke, ba wai dole misali in muna da shinkafa, to custom su suna kula da shinkafan gida ne, ba za su bari a shigo da wata ta waje ba sai dai in an ba da dama. Shine custom. So sai muna da ritual. Ritual kuma shine menene? Wani tsarin gudanar da rayuwa da ake yi, shi ma shine ritual. Duk da wani lokacin aka ce ritual yakan tafi a matsayin irin masu tsafi ɗin nan da menene, amma ba haka ba ne, ba wai tsafi ritual take nufi kawai ba. Misali za mu iya cewa they have a morning ritual, suna da wani tsari kamar a ce wani addu'a da suke yi duk safiya ko wani abu, shine ritual. Some rituals are cultural, wasu tsare-tsaren ritual ɗin, bari in ƙara bincika ritual ɗin nan minti ɗaya. Haka dai shine ritual ɗin nan. Some rituals are cultural, wasu tsare-tsaren ritual ɗin su al'ada ce kawai. He follows a simple study ritual, yana bin tsarin karatu. So na faɗa muku dama duk wani abu da za a riƙa tsarin shi, a yi shi, a maimaita shi, ake kira da ritual, an fahimta? So he follows a simple study ritual, ya bi tsarin karatu, wani tsari mai sauƙi. An fahimta? Sai mai festival. Festival kuma su ne bukukuwan al'ada da ake yi, bikin sallah, hawa da ake a irin garuruwa irin su Kano na masarauta da menene, shine festival. An gane? Har irin taron kamun kifi da ake duk shekara irin na Argungun, duk festival ne. An fahimta? So festival, the city has a big festival. Garin yana da wani babban biki da ake yi. Sai me? People wore new clothes for the festival. Mutane sun sa kayayyaki sababbi a lokacin domin bikin al'adan. Festivals bring families together. Shi irin wannan bukukuwan al'adan yakan sa ahali da ahali su zo duk su haɗu a yi wani abu guda ɗaya. An fahimta? Sai me? Celebration day. Celebration day shine ranar yin murna ta wani abu. Today is a celebration day. Yau ranar yin murna ce. The celebration day is national. Ita ranar murna ce ta ƙasa gaba ɗaya. Ranar murna ce wacce duk ƙasa ake yi. They prepared food for the celebration day. Sun shirya abinci domin ranar yin murna. Sai me? Sai ceremony hall. Ceremony hall shine wani babban ɗakin taro da ake yi. Hall yana nufin ɗaki babba na taro. So ceremony hall shine ɗakin da ake yin bikin, an gane? Hall ɗin da za a yi wannan bikin. So the ceremony hall is decorated. Gurin yin taron, hall ɗin da za a yi taron, babban ɗakin taron an ƙawata shi. Decorated means ƙawata abu. We entered the ceremony hall. Mun shiga ceremony hall ɗin. The ceremony hall was full. Ɗakin taron ya cika. Sai mai cultural dress shine shiga ta al'ada. She wore cultural dress. Ta yi shiga ta al'ada, ta sa kaya na al'ada. Cultural dress makes events beautiful. Shiga ta al'ada yana sa guraren taro su yi kyau sosai. They show different cultural dresses. Sun nuna shiga-shiga mabambanta na al'ada a gurin. Sai mai greeting style, salon gaisuwa, greeting style. Every culture has a greeting style. Kowace al'ada tana da tsarin gaisuwa da suke da shi. An fahimta? Learn the greeting style before visiting. Ka koyi tsarin da suke gaishe da junansu kafin ka ziyarce su. Their greeting style is warm. Tsarin gaisuwansu yana da burgewa, ban sha'awa, shine warm a nan gurin, an gane? Sai handshake rule, handshake. Sai handshake, respect code, belief system, spiritual life, moral value, role of elders, community leader, storyteller, proverb, folktale. Kalma ta gaba muna da storyteller. Storyteller shine mutumin da yake ba da labari, an fahimta? He is a great storyteller. Shi mutum ne mai ba da labarai. Storyteller keeps history alive. Su masu ba da labarai su suke sa wannan history, tarihi ya ƙi ɓacewa, ya wanzu. Su suke sa tarihi ya wanzu. Children love a good storyteller. Su yara suna son mutumin da ya iya ba da labarai, an fahimta? Sai proverb. Proverb kuma yana nufin karin magana. Karin magana shine proverb. My father uses many proverbs. Shi babana yana yawan yin amfani da proverbs sosai. Proverbs carry old wisdom. Su karin magana suna ɗauke da wasu hikimomi ne na zamanin da ya wuce. An gane? Old wisdom, tsofaffin azanci da hikimomi. Don't misuse proverbs. Kar ka yi amfani da proverb ta hanyar da bai kamata ba. An fahimta?
Sai kalma ta gaba muna da folktale. Folktale kuma shine tatsuniyoyi. She told a folktale. Ta faɗa mana tatsuniya. Folktales are full of lessons. Su tatsuniyoyi cike suke da darussa. We grew up hearing folktales. Mun girma muna jin tatsuniyoyi. Mun girma muna jin tatsuniyoyi. An fahimta? Sai me? Myth.